أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. كثيرا وكان ربك قديرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. والقائل: تناكحوا تناسلوا فإني مكاثر بكم يوم القيامة. وعلى آله وأصحابه وأنصاره وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ya da cewa yau Juma'a ƙwararren rana ne, sai ya zama Allah ya zaɓa mana war hakan shine lokacin da ya zaɓa, lokacin da Allah ya zaɓa kuma shi ya fi kowane lokaci. Alhamdulillah. Shi walima na aure tun asali ya samo asali ne. Kafin mu zo walima, bari mu je ga auren kansa. Aure shi kaɗai ne a cikin al'adan bil'adama wanda babu wani addini, ba wata al'ada, ba wani ɗan adam, har wanda suka ce babu Allah suna aure, wanda suka ce ba su yadda akwai Allah ba ma sukan yi aure. Aure shi kaɗai ne abinda ya game dukkan ɗan adam, wanda har wanda ya ce yana bautan gunki ko dutse, to za a zo a ci a al'adansu, a tsafinsu, in za a haɗa mace da namiji aure ga yadda ake zuwa, ko a zo a kawo kaza, a kawo kaza, ko ma a yi ihu, ko a hura wuta, ko a yi kaza, shine ɗauro, ko whatever you call it dai, suna da culture of marriage. Dole ba al'ummar da ba ta da wannan. Shi kaɗai ne har yanzu, tun ran da Allah ya ɗaura auren Annabi Adam da Hawwa'u a sama, tun ba su kunan ƙasa ba, to ɗan adam bai taɓa bijirewa aure ba har yau. Ya bijirewa Allah ma, ya bijirewa mahaliccin ma, ya ce bai yarda da shi ba, amma ya kasa bijirewa aure. Ba don komai ba, saboda a dukkan halittun Allah babu halittar da Allah ya ajiye aure a matsayin al'ada, a matsayin dole alaƙar da zai iya riƙe shi a duniya, sai ɗan adam. Mala'iku dai ba su aure don ba sa ma haihuwa, halittar su kawai ake. Dabbobi ko suna haihuwa ba aure. Wake tsakanin dabbobi da mala'iku? Mutane. Da haka mutane sai zan su kaɗai ne Allah ya tsara musu tsarin da ana so kowanne in an tashi kiran sunansa tun daga kansa, ɗan wane, ɗan wane, jikan wane, har zuwa Annabi Adam alaihi salam. Son samu haka ake so. Shi yasa ba a so a jirkita nasaba. Shi yasa aka sa al'adar yin jini na haila. Shi yasa aka ajiye idda da na shika da na mutuwa da na istibra'i, ba don komai da a tabbatar ko da rabin mutum ne ko ɗan guntun yankinsa ne, bai zama ɗan wani gidan daban, ɗaya rabin jikinsa kuma ɗan wani gida ba, yadda ba. Sai ya zama cikakke ne, sai an tabbatar ba ciki sannan a ɗauka aura wani ta hanyar idda. In mutuwa ne, sai an yi wata 4 da kwana 10. In iddan aihuwa ne, ciki, sai ta aihu. Ko da yau mijin ya rasu, yau ta ɗau ciki, sai ta goyi cikin wata 9. Ko da yau ne watan aihuwanta, aka ce mijin ya rasu, firgicin rasuwa ya sa ta aihu yau ɗin nan, ana iya ɗaura mata aure a shari'a. Sai dai al'ada a ce dan a girmama marigayi wanda ya rasu, a mutunta shi, bari a ɗaga auren ba yanzu ba. Amma dai a shari'a an ɗaura mata aure ba ya laifi ba. Dan me? Saboda a tabbatar cikin yana wanke ga barin wani ɗa ɗan wani gida ya je wani gida. Wannan yasa Alkur'ani ke jinjina wa mata, har ya ba su sunan da bai ba wa maza ba. A duk Qur'ani ba inda Allah ya kira maza a matsayin waɗanda aka ba ajiyar ilimin gaibu sai mata.
Mata kaɗai ne Allah ya kira su a matsayin su kaɗai ya ɗauki ilimin gaibu ya ba su. Kuma wannan gaibun ko ba sa sallah, ko arnan mata ne, ko da mushrikai ne, wannan gaibu ne daga Allah sai su. Yana ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Yana musu kirari, mata nagari masu ibada, masu biyayya Allah, masu kiyaye gaibun da Allah ya kiyaye a cikin su, ya ɓoye bai gaya wa kowa ba. Wannan ba wani gaibu ba ne, yana nufin sanin ɗan nan ɗan waye shine gaibu. Ba wanda ya sani sai uwar yaron, ita kaɗai ta sanin ɗan waye. To gaibu ne da Allah kaɗai sai ita, ko ba ta sallah kuwa. To kaga wannan ya nuna mana kima da daraja da mutunta ɗan adam da aka yi aure. Shi yasa kuma dukka abinda musulunci ya tarar, ko menene, in ya saba wa tsarin sa, ruguza shi, ba zai karɓa ba, ba zai buga stamp a kai ba, ba zai ce ya yi ba don ba tsarin sa aka yi ba. Sai aure. Aure kaɗai ne ko da tsafi aka ɗaura, kafirai suka yi auren su na tsafi, yadda tsafi ya shirya musu sai suka musulunta. Ba za a ce ai wancan auren naku ba na shari'ar musulunci ba ne, na tsafi ne, ku zo liman ya jaddada muku aure a ƙofar fada, tunda yanzu kun musulunta bari a muku aure irin na musulunci. A'a, auren su na matsafa na da yayi, musulunci ya karɓa kuma ya buga sam akai a matsayin karɓaɓɓen aure. Kuma 'ya'yan da aka haifa a baya ba fa musulmin ba, ba shegu ba ne, ba ka da iko ka kira su shegu don suna 'yan arna, ka ce ai auren ku irin na arna ne, ba na musulunci ba ne. In dai auren aka yi ko a coci ko a shrine wurin bauta ko a ina ne, aure fa yayi, musulunci ya buga man stamp. Shi yasa da ya zo ba mu labarin babban kafiri cikin kafiran Makka, Abu Lahabi, ya ce tabbata da Abi Lahabin wa tabba, ma agna anu malu wa ma kasaba, sayasla naran zata labin. Muna jira tunda matarsa da shi duk arna ne, kuma auren su irin na jahiliya aka yi na kafirai, muna jira ce farkarsa, tunda ba liman ya daura auren ba, a'a, sai ce wan mura'atuhu, da matarsa. Ma'ana ya karrara auren cewa aure ne shari'i yayi, ya karbu a shari'a, shari'a ta yarda da auren. To daga lokacin, daga wannan aya na suratul Masadi, aka fahimci cewa auren arna shi ma aure ne, kuma ya zauna, shari'a ta karɓe shi a matsayin aure. Wani na cikin istinbadi da malamai suka yi wajen cewa auren kafirai zaunannen aure ne wanda shari'a ta yarda da shi. Shikenan sai ya zama wannan shine tsarin zuwan ɗan adam duniya. Saboda me? Abin da ake nema wajen ɗan adam, ita dabba abin da za ba sharanta mata aure ba, abin da ake nema wajen dabba ba ma hankali ba ne, nama ake nema. Ba addu'a ma dabbobi Allah ya ba su ‘ya'ya na gari, Allah ya ba su lafiyayyu masu nama ƙosassu, ko da ba su da albarka za a je kasuwa a saida. Eh, ana so Allah ya sa musu albarka don su aihu da yawa, amma ba a cewa Allah sa ni tsatsiyar tinkiya ce mai hankali, ba ta barna, in ta shiga gida ba ta zubar da gari, ba ta waye waye. Ka taɓa zuwa kasuwa za ka sayi tinkiya, mai tinkiya ce maka wannan tinkiya daga ganta nutsuwa ne da hankali, tun da aka haife ta ba taɓa barna ba, ba taɓa zubar da gari ba, ba taɓa zubar da wannan ba, ni tsatsiya kai har aikanta muna yi gida gida ta je ta dawo. Duk kana maganan banza ne, mai sayan tinkiya ba zai kalle ka, yana neman ƙosasshiya mai nama wacce take da maiko sosai, musamman an kusa layya ɗin nan. Ya je zai sayi ragon layya, kana ce sannan ragon ne tsatsai ne mai hankali, kullum ya karraka ni masallaci sai ya jira ni a ƙofar in fito mu dawo gida tare. Duk maganan banza kake, mai nama yake nema, ƙosasshen rago. Dan me? Abinda ake nema a wurin dabba shine namanta da kitsanta, ba hankalinta da tsuwanta da addini da biyayya ba. Ba a nema wannan. Shi yasa ran da aka haifi dabba ba washe gari ba, ran nan take miƙewa ta tsaya. A ran nan ba sai ta koyi hankali ba, ran nan za ta bi uwar a guje, kuma ran nan za ta fara cin abinci, ta fara shan nono. Don me? Saboda abin da ake buƙata wanda ba hankali da nutsuwa da imani ba, a'a, nama ake buƙata. Shi kuma ɗan adam da yake abin da ake buƙata a wurinsa shine addini da imani da hankali da nutsuwa da biyayya. In an kawo shi sai a kawo shi da rauni matuƙa, ya fi dabba rauni. Ran da aka haife shi ko zama ba iya yi, Kwanciyar ma sai an kwantar da shi, ɗagawa sai an ɗaga. Yana cikin wannan yanayi, an ba wa iyayen dama su ɗura masa duk abin da suke sun ɗura masa na hankali da biyayya da nutsuwa. Da ran da aka haifi kowane jariri, an haifi shi ƙatoto ƙaƙƙarfa, to farkon wanda zai ruguza a gidan iyayensa ne. Don maimakon waye kuka a bashi nono, tashi zai yadda ki uwar. Da wannan ƙarfin kukan duka za ta sha, in uban ya zo ya mammangaje shi. Shi yasa sai Allah bai bashi ƙarfin da zai iya dukan kowa ba, saboda ne saboda yanzu ba hankalin, gara da hankalin da ƙarfin jikin su riƙa girma tare. Yana girma, hankali na karuwa, ana daka man tsawa yana jin tsoro. Lokacin da ke biyayyan nan ba wai hankali bai, tsoron duka yake ji da gaske. Za ga uwa tana razana shi, tana firgita shi, ka bari, kul kul kul, ka bari, har sai ya kai lokacin da ita ɗin ma ya daina shakkanta, sai ta fara cewa, zan gaya babanka ba, zan fa gaya babanka, ka ƙi ji ko, bari babanka ya dawo, bari babanka ya dawo. To daga baya har ya zo in an ɗora mata tarbiyya, ya fi uwar ƙarfi, ya fi uban ƙarfi, amma bai daina tsoronsu ba. Yanzu ba tsoron duka ba ne, a'a, ya fahimci ɓacin ransu tun ya koya wa kansu tsoronsu tun bai da ƙarfi. Yanzu ya girma ya ƙarfi, bai daina tsoronsu ba. Fushinsu yake tsoro, bakinsu yake tsoro, tsinuwarsu yake tsoro, bai so ya ɓata musu rai, kar ya zo bai yi albarka ba. Yanzu ya fahimci me albarka tun da ya girma. To da tun yana yaro ne, to tsoron duka ne kawai zai sa musu biyayya, ba tsoron wai fishinsu ko wani abu ba, saboda bai san ma me fishi, me yarda ba, me fara, me kuka ba da sauransu. To wannan shi yasa Allah ya tsara wa ɗan adam irin wannan zuwa, ya tsara mana kuma a shari'ar musulunci ƙa'idodi na aure, cewa ga yadda za a yi. Sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa kan musulunci ya zo, aure a jahiliya ya kai kala daban-daban har kala biyar. Ta faɗi nau'in auren, ta ce akwai auren da kuka sani wanda yanzu shari'a ake yi. Akwai aure da mace za ta auri maza da yawa a jahiliya. Mace ɗaya a ƙasa a Jaziratul Arab ta auri maza da yawa, ba ɗaura aure ake yi ba, tana zaune kawai, in sun shigo shikenan su mazanta ne, duk wanda ya shigo. Ba ta zubar ba, duk cikin da ta ɗauka za ta ɗauka. In ta haihu sai ta sa kira su duka su zo su tsaya a gabanta. Kun san kowannen ku ya san me faru tsakanin da shi ko eh mun sani, kun sani akwai mai ja ba mai ja. To kun ga da abin da ya faru, ga ɗana haifa, kai ta nuna ɗaya cin su, kai ne uban yaro. Daga ran nan ya zama ubansa. Dan me? A hafizatu lil ghaibi bima hafizallah. Ana gani ta tafi sanin uban waye uban yaron, tunda ita ta ɗau ciki. Wannan aure ne a jahiliya kan musulunci yanzu. Akwai wani auren har yanzu, mutum ne zai ga wani yana da kaifin ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana da kwanya sosai, yana so kuma ya, wato yana so ya haifi ɗa mai kwanya irin wani. Ya zai yi shigo bai da kwanyan? Sai ya ɗau matarsa ta aure fa, sai ya tura wancan mai kwanyan ya ce gashi ya je kwanta da ita, dan Allah ya taimaka mar ya mata ciki, saboda kafirci. Shikenan sai ta je, in yi mu'amala da ta ɗau ciki, shikenan aka haifi ɗan, sai ya amsa sunan mijinta, wato ba baban ba. Ana gane wannan? Sannan ƙari, akwai wani auren shine mutum zai tura a in yana da misali. To haka dai nau'in aure a lokacin haka suke. Daga bayan musulunci ya zo ya soke duk waɗannan auratayya, ya tabbatar da auren da muka sani na yanzu wanda shari'a ta sani. Akwai ƙarin aure na mutum, a uzu billahi, wannan shi ya ma yi muni matuƙa. Mutum ne babansa zai rasu. Idan babansa ya rasu ya bar mata guda huɗu. Lokacin jahiliya mutum ya auri mata 10 har 10. To idan babansa ya rasu, sai ya duba ƙararrama cikin matan baban nasa, shi babban ɗan kenan, sai ya ɗau mayafi sai ya jefa mata. Da ya jefa shi kenan ta zama matarsa, ba kowa ma ya sani.
Al'ada ta sani, jama'an gari sun karɓa, duk haka ake raye. Ta matar ubansa ne mai ƙananan shekaru ya jefa mata mafi, daga ran nan ta zama matarsa. Kai yana ma da dama ya ƙi aurenta, ya auren da ita a wani gida akan sadakin da babansa ya biya a baya. Yana da dama kuma daga ran nan ta zama matarsa, sai ta fara haifar mara 'ya'ya waɗanda suke ƙannan ‘ya'yansa ne, amma kuma ƙannansa, ƙannan ƙannan ƙannansa, tunda ta haifa babansa ma ya haifo. Haka za a zauna ana wannan kwabar a jahiliya. Amma da yake shari'ar musulunci ba canki-canki ba ne, ba dattawan gari aka tara masu hankali aka ce don Allah ku zauna ku yi tunani ku sama mana mafita, wannan rayuwa ta gurɓata, kai tun da kana da hankali, kai kuma babban malami, kai kaza, ku taru ku Allah ke magana, annabi ya isar. Duk wannan kwabar da ake, annabi ya ce musu uffan ba, dan Allah bai ce ba. Har aka gama zaman Makka ba daina wannan kazamin auren ba. Har aka koma Madina, annabi na kallo suna aikata, tunda Allah bai ce komai shi ma na shi. Har sai da aka samu wata baiwar Allah, ana ji, mijinta ya rasu, babban dan mijin sai ya ɗau mayafi ya jefa mata, ya ce ai ki riga kin sani dama wannan haka aka saba al'adar mu na Laraba. Ta ce ina matan babu na kace ƙwarai kuwa, yau aka fara akan ki aka fara ko kai na aka fara? Sai ta ɗau mayafi ta tafi wajen manzo Allah, sai ya Rasulullahi, wane fa ubansa fa na aura, na fa haifa uban yaya, uban ya rasu, wai ya ɗau mayafi ya jefa mu, wai zai ɗora akan ba inda babansa ya ji, tunda ai sadakin babansa da aka biya, wai na zo matarsa daga ruwa, ni kuma daga ina zama uwarsa sun na irin uwansa. Jama'a don Allah, wannan magana tana buƙatar maka jira ko nassi ko ai hankali kawai zai ce a'udhu billahi, wannan ai bai yi ba, ya zai matar ba ba haka kowa zai ce ba. Amma wallahi dan ka san takasan san irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga dai abun ba bai yi ba ba, amma sai ce mata ni dai har yanzu Allah bai ce mun komai a kai ba. Ta ce ya Rasulullahi, ce ƙwarai ko ba abin da fa zan ce sai na jira Allah ya ce. Ana hakan ne sai Alkur'ani ya sauko take akan wannan magana, cewa yana cewa da farko auren suna kiransa auren gado, wai ya gaji matar wajen ubansa. Yace ya nizamun la yahillu lakum an tarisun nisa karhan, ya ku mu'mini bai halatta daga yau ba ku ƙara gadon mata, don ko yayansa ne na iya gada ko babansa ne na iya gada. Bai halatta ku ƙara gadon mata a dolen dole ba sa so ya zama gado ba. Wannan mutulakan ko da matan wasu ce wacce ta halatta masa ya ce ai ya gada don wan ya mutu, wannan a gadon ma haramci ne. La yahillu lakum an tarisu nisa a karhan wala ta'diluna tuzabi illa ya ayatin har zuwa ƙarshe. Da aka zo kan na uba, ita wannan matar da take kokawa kenan, sai ya ce min wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa innahu kana fahishatan wa maktan wa sa'a sabilan. Kai daga yau ma hurima alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum har zuwa ƙarshe, har zuwa al-musanatu min illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum. Dalilin sauka ayoyin kenan saboda wannan baiwar Allah. Daga rannan sai aka haramta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mana cewa ya harumu minan nikahi, ya harumu minan raba'i ma ya harumu minan nasab. Cewa idan ka duba matan da aka haramta a musulunci guda 48, ana ji, 25 haramci ne na dindindin, ba ran da matar za ta halatta. In ku biyu ka riƙe a duniya sai dai ku mutu aka ba ku aure ba. 25, 23 kuma haramci ne ɗan lokaci, in dalilin ya kau sai ku yi auren. Na dindindin su ne kamar haka: uwar mutum da ta haife shi ba zai aura ba, ba zai auri yar shi ba, ba zai auri yar uwar shi ba, ba zai auri yar ɗan uwan shi ba, ba zai auri yar ƴan uwar shi ba, ba zai auri yar uwan ubansa ba, ba zai auri yar uwar uwarsa ba. Nawa kenan? Nawa? Bakwai. To akwai bakwai irinsu a nan wurin gefe ɗaya. Mutum ba zai auri uwarsa na shayarwa ba, ana ji? Ba zai auri yarsa na shayarwa ba. Ya ake ya na shayarwa? Ya mace za ta, ya za ta zama ƴata na shayarwa? Ka auri mata, Tana da ya tana shayarwa ko ya tana shayar da yar wani, bazawara ce. To wannan yadda take shayarwa a lokacin da ka aure ta kuka tare bata daina shayarwan ba, ta zama yarka na shayarwa, ba za ka aura ba. Ba kuma za ta auri wani ɗanka a gaba ba. Amma in yar tana da yayu da ba ana jina yayu a baya, to yayun bayan za su aure yan gidan, ita kaɗai ne ba ta aura ba, ita kaɗai ne yau shayarwa banda yayunta. Ana gane wannan? To mutum ba zai aure yan shi na shayarwa ba, ba zai auri yar uwar shi na shayarwa wanda mace ɗaya ta shayar da kuma za ka aura ta yar uwarka na shayarwa. Ba zai auri yar uwar yar dan uwan shi na shayarwa ba, ba zai auri yar yar uwan shi na shayarwa ba, ba zai auri yar uwar ubansa na shayarwa ba, ba zai auri yar uwar uwarsa na shayarwa ba. Ga bakwai ga bakwai nawa? Sha nawa? 14. To sai a zo kuma kan surkuta. Mutum ba zai auri matar ɗansa ba, ba zai auri matar ubansa ba, ba zai auri uwar ba zai auri matar ɗansa ba, ba zai auri matar ubansa ba ko ba zai auri uwar matarsa ba, ba zai auri ƴar matarsa ba. Nawa kenan? Hudu ko? To sai a samu na shayarwa. Ba zai auri matar ubansa na shayarwa ba, ba zai auri matar ɗansa na shayarwa ba, ba zai auri uwar matarsa ta shayarwa wacce ta shayar da matarsa, ta san wacce ta shayarwa ko? To ko ya saki matar ba zai aure ta ba. Ba zai auri ƴar matarsa na shayarwa ba. Ga huɗu ga huɗu nawa? Ga takwas ga 14 nawa? Ko ba wanda suka yi lissafi a nan? 20 da nawa? Ko ba yi lissafi ba, ana kwasa a dashe na 20 da nawa? Da biyu?
Na'am, da biyu.
Ga 14 ga takwas nawa? 22. Yawwa. To 22 akwai almankuwatu fil idda. Matar da ka aure ta tana cikin iddan shika ko iddan mutuwa, kuka tare a wannan auren bata gama iddar ba, to in an raba ku har abada ba aure, musamman a Malikiya. Gara wasu mazhabobi suna sauwaƙewa kamar Shafi'i, amma mu Malikiya haramun ne yadda mutum ba zai aure uwarsa ba zai aure ta ba. Ana ji? 20 da nawa kenan? Da uku ko? To sai almula'ina, matar da kai mutum ya zargi matarsa da zina, Allah ya kiyaye, ko ya dubi ɗan da ta haifa ce ba ɗan shi ba ne, ka san mafita sai dai a je kotu. Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamis Allah anta la in kana min al-kadhibin wa yad'u anna la anta arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin wal khamis an gadi wallahi alayha in kana min as-sadiqin. To matar da kuka je kai wannan rantsuwa da ita a kotu, ka zarge ta da zina, ta ce ƙarya ne, sai a je kotu kamar da hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim da Sunan. Akwai riwaya biyu, akwai na Uwaimir al-Ajalani, akwai na Hilal ibn Umayyata. Sahabi ne ya dawo gida da rana sai ya kama matarsa da wani. Da ya kama matarsa da wani, lokacin kuma ayoyin ba sun sauka, wallazina yarmuna al-musanati min al-jabati shuhada fajliduhum 80 jalda ta sauka. Duk wanda ya jefi mata muminai katangaggu da zina bai kawo shaidu huɗu ba, bulala 80 a bayansa, kuma ba za a ƙara karɓar shaidu, wala ta kullum shahadatun abadan wala kumul fasiqun, ba za a ƙara karɓar shaidarsa ba, kuma ya zama fasik. To wannan ya rasa ya zai da ran shi, sai ya je samu kawunsa, yana da kawunsa shine mai anguwansu, wato Asim. Ya ce mutum ne bai faɗa kai tsaye ba, dan ya faɗa bulalan za a mar. Mutum ne ya kama matarsa da wani, kamar yana so ya ba da labari, bai faɗi shi ba ne. Ya ce in ya faɗa kumar bulala 80, ku ce ba za ku karɓi shaidansa ba, kuma ku ce makaryaci ne. In ya hiru baƙin ciki ya kashe shi, in ya je neman shaidu kan ya sun gama abin da suke, me ya mafita? Ya ce ka je ka, ya ce dan Allah kawo ka je ka gaya manzo da sallallahu alaihi maganan ka nema mu mafita. Asim ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya son magana, ya bai son irin wannan magana. Da ya dawo da yamma sai dan nasa ya dawo, daman kawunsa ne, ya ce kawu ya kuka da ma'aiki alaihi salatu wasallam? Ce wallahi ba dana baka zo min da ba magana mai daɗi ba, annabi bai son wannan magana, bai ji daɗi ba. Sai ce kawu ka san Allah dan ba da kai abun ya faru ba, ni da kaina zan ji yanzu ba sako ba. Ya tashi da kansa ya ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, idan mutum ya kama kan matarsa da wani, in yayi magana Amar bulala ce ya mata ƙarya. In ya je neman shaidu, kan ya dawo sun gama abin da suke. In ya shiru, bakin ciki ya kashe. In ya kashe shi, a ce ya yi kisan kai, a kashe shi. Me mafita? Sai ce kan nazala fika wa fi sahibatika qur'anun. Yanzu yanzu nan da kai da matar taka alqur'ani ya sauko sabo shir akan ku, dan haka ka je ka kira ta. Ya je kira matar, da ya kira ta sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya karanta musu wannan ayoyi da suka sauka, wanda na biya da zuwa lazina mu azwajan zuwa ƙarshe. Ya ja kunnen su, ku ji tsoron Allah, ku faɗi gaskiya, kowa kare ya ƙarya da ke da shi. Aka fara da shi, ya zo ya rantse. Daman ayoyin sun ce shi zai fara rantsuwa ko? To tun da ya rantse bai yi gargada ba, ya rantse sau huɗu, rantsuwa huɗu, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah na kama ta tana lalata. A na biyar ya ce Allah na tullahi alai, la'anar Allah ta sauka akan shi, in ji shi, in ƙarya ya mata. Aka jiyo da rantsuwa kanta, ta rantse guda huɗu shar, ta ja birki. Da ta zo na biyar, an gaji wallahu alaiha in kana min as-sadiqin, sai dai shiru. Rawin hadisi ya ce wallahi duk da muke wurin mun ɗauka za ta janye, dan shirin yayi tsawo, an yi charko charko, ana tsaye, ga mu muna tsaye, ga ta tana tsaye, ga ma'aiki alaihi salatu yana zaune, ga ana jira. Dukkan mu ba wanda bai ɗauka matan za ta ba annabi haƙuri ce to ya rasu wallahi wallahi bai ƙarya yi da gaske ne ba, saboda daɗe wanda aka yi. Can waɗanda suke ɗan dab da inda take tsaye sai suka ji ta ce gaskiya da ta sa danginta kunyan duniya gara kunyan lahira. Sai kawai ta ɗaga murya sai ta rantsa cewa fishin Allah ya sauka a kanta in gaskiya yake ba. Kaga Allah da rama, shi a nasa rantsuwan ba a ce fishi ba, la'ana aka ce. Ana ganewa? A rantsuwa na biyar sai aka ce Allah anatullahi alaihi in kana min alkazibin. Dan Allah san da wuya zai wa matarsa ƙarya, dan ya aure ta yana son ta, ai ba zai yi mata ƙarya ba. Amma ita Allah da rama da yake san da gaskiyar ta aikata, sai bai ce al'ance ta ba, sai ce an gaji wallahu alaiha, bai ce Allah anatullahi alaiha ba. An gane wannan magana? A nata Allah bai ce la'ana ba, dan me? Da Allah san da gaskiyar ta aikata, har ta aikata ma yana tausaya mata, bai son tsine mata, sai aka barta a nan fishi kawai, an gaji wallahu alaiha. Amma shi sai aka ce Allah anatullahi alaihi, in dai har ya iya mata kasafin to Allah ya tsine mata albarka. Amma ita da yake an san da gaske da aikata, sai aka ce an gaji wallahu alaiha. Kaga fishi ana yi wucewa ko? Amma la'ana fa tunda aka yi bisa har yau ba mu ji an wuce ba. To shikenan ta faɗa sai aka wuce wurin. Mana an gaji wallahu Allah tulale, an gaji wallahu da ta faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ashhadu anna ahadakuma kadhibun fa hal min ta'ibin. Yadda kuka rantse wallahi haka ni ma na rantse, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tabbata ɗayan ku ban ƙarya ki, dan ba zai dukan ku faɗi gaskiya ba. Kai kai nan, ita ta yi can, ba zai yi ba. Akwai wanda ya shirya ya tuba cikin ku? Suka yi shiru. Sai ya ce to ya rasulullahi, wallahi in na ci gaba da zama da ita to na mata ƙarya, ni dai na haƙura da zama da ita. Annabi ya ce ba sai ka wahal da kanka ba ma, la sabila laka alaiha, daga yau aure da kai da ita har abada, in kuka ɗauka rage ba ku aure ba. To a duk mamakin dan mu ƙarasa hadisin har ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku sa mata ido, idan ta haifi ɗa mai kala kaza, mai kama kaza, mai iri kaza, to tabbas mijin nan gaskiya ya faɗa, bai mata ƙarya ba. In ta haifi saɓanin haka, ko ma wani irin yaro ne, to tabbas mijin nan ya mata ƙarya. Wallahi baiwar Allah nan da ta tashi aiwa ta tashi haifi ɗa sak irin mutumin da mijin ya ce ya kama su da shi, sak kamanninsa. A nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula kitabun min Allah sabaqa la kana baini wa bainaha sha'anun. Ba dan Qur'ani da ya sauka a baya yanke hukunci ba, wannan matar da shari'ar ta bai kare a gaba na ba. Ƙarshe ɗan ya girma, ana ce masa ɗan li'ani, ba shi ba ce masa shege kai tsaye, sai da ce masa ɗan li'ani, kuma ita kuma shi kenan aka batta. To wannan irin wannan in ya faru tsakanin mutum da matarsa, Allah ya kiyaye.
To in an raba su har abada ba za su yi aure ba. 20 da nawa kenan? Da huɗu ko? Da huɗu dai. To na 25 na ƙarshe shine cikon 25, su ne matan manzon Allah. Su kan an san ma ba inda za ka gansu, amma dan a kama kunninka a ja da kyau, a ja kamar zai tsinke, dan ka san waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko da yanzu aka haife ka sai an biya ma matan da ba za ka gansu ba, kaga ba ka aure wanda ba gani ba ko, amma sai an ja ma kunne an gaya ma, saboda ayat suratul Ahzab: wa ma kana lakum an tuzu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan inna zalikum kana inda Allahi aziman. Matukan ka amsa namiji, to wani namijin ya jawo ma dole a ja kunnen ka, saboda dalilai guda biyu. An taɓa samun wani ya zo ya shigo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha tana zaune lokacin ba ayar hijabi ba ta sauko ba. Sai ya ganta sai ya ce a yayi magana dai na nuna ta birge shi wanda bai kamata ba. Bayan nan kuma wani kuma shi ba bai gaya wa kowa ba, bai gaya wa kowa ba, ko abokin yar kai duk duniyar nan ba wanda ya ga, Allah ne kawai ya ji zuciyarsa, a zuciyarsa ya faɗa, ba wanda ya sa an yi maganar nan, shi kaɗai ya kulle a zuci, bai gaya wa kowa ba cewa duk randa mai gida ya riga su gidan gaskiya, to shi dai wance kam ya sa a rai ya kama. Bai gaya wa kowa ba, amma shi Allah ya ji. Sai ga Qur'ani, Allah ya zare dorina ya zabga duk wani ɗa namiji, har wanda bai ga Aisha ba sai da aka zane shi a ja kunnensa cewa wa ma kana lakum an tunzu rasulullahi, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa Allah ya sa muku ido ku cuci manzon Allah ba, har abada ba za ku taɓa auren bansa min ba'dihi, bayansa, bayan ya bar duniya, har abada. Ku daina wani jira cewa wai in mai gida ya tafi, to ko bayansa ba za ku taɓa auren matansa ba. Wannan magana wurin Allah, inna zalikum inda Allah aziman, babban magana ce ba karama ba, babba ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dan araba gida biyu sai aka ce in tubdu shay'an, shi wancan da ya kauyanci ya faɗa kenan, aw tukfu, wanda ya koyi bai ga akwa ba a zuci kenan, fa inna laka kana bi kulli shay'in alima. To wannan su ne matan da har abada almu'abbadatu kenan ba za a aura ba. Akwai ɗan lokaci guda 23, misali mace mai ciki ko ba ta da miji ba za ta auri ba sai ta haihu. Mace ta huɗu ga mai mata, mace ta biyar ga mai mata huɗu sai ya saka ya jira ta idda. Mace mai aure dole sai in mijin ya sake ta ta idda. Kaga haramcin na ɗan lokaci ne, ba zai aure ta ba ne kawai don tana da aure, auren na mutuwa ta idda za ta aure. Mace mai idda ita ma ba za ta aure ba sai ta gama iddan. Mace mai istibra'i, kanwar matar mutum ba zai aura ba sai in ya sake ta. Yar uwar ubanta, yar uwar uwarta, duk ba zai auri waɗannan ba sai ya sake su. Marainiya da bata balaga ba. Sannan ɗaurin aure lokacin juma'a bayan zawal an kira lokacin ko an ɗaura aure bai ɗauru ba, don duk ciniki an ce a bari, an ce fasawu ila zikrillahi wa zarul bai, duk an nufi masallacin juma'a ba duk wani ɗaure ɗaure na ciniki ne ko na aure ko na mema sai bayan juma'a. To waɗannan suna cikin waɗanda suke guda 23 na ɗan lokaci. To wannan a taƙaice wato yana gwada mana yadda musulunci ya tsara mana rayuwa, ya ayyana hukunce-hukunce da kuma ya sa a sahabban ma an samu sahabi ya musulunta da mata takwas. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya zo sai ya ce to ka je iftar min hunna arba'an wa farik sa'irahun aw kama qala ma zamana, ka zabi wanda ya musulunta da mata 10, annabi sallallahu alaihi ce ka zabi huɗu a ciki ka sallami sauran. To an samu irin wannan da dama, da yake lokacin jahiliya suna aure da yawa barkatai fiye da musulunci ajiye iya guda huɗu. To wannan kenan. Sannan wajen koyar da auren a aikace ba abin koyi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ya zama tabbataccen abin koyi alaihi salatu wassalam. Ya koyar da darasi na mutumin da yake so ya auri mata ɗaya Ya zauna da ita har ya mutu bai ƙara mata kishiya ba. Annabi ne malaminsa ya koyar. Ya taɓa wurin mace ɗaya, bai taɓa ƙara mata kishiya ba har ta bar duniya. Wannan darasi sai da aka ɗauki shekara 25 da mata ɗaya. Wataƙila Allah kaɗai sani da batar so ma, wataƙila Allah kaɗai sani ko zai ƙara aure ko ba zai ƙara ba. Wannan dan ya koya wa duk mutumin da ya ne zama da mata ɗaya, kar ya yadda a ce masa shi bature ne, shi nasara ne, shi ɗan boko ne, shi waye ne. Kar ya yadda in an taɓa ce sunnan annabi yake bi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zauna da mata ɗaya bai taɓa mata kishiya ba. Da haka shi annabi ne abin koyi ba turawa ba. Ya kamata ya alfahari da manzon Allah matsayin abin koyi ga mai son zama da mata ɗaya kenan. Shi yasa sai da Khadijatul Kubra alaiha ridwanullah ta rasu annabta na da shekara 10, annabi sallallahu alaihi na da shekara 50, ita kuma lokacin shekarun ta 65, dan daman ta ba shekara 15. Ko da suka aure shekaran ta 40, shekararsa 25, kaga ta ba 15 kenan. To bayan ta rasu nan ma ba sai da ya jima bai aure ba, bai ma magana aure alaihi salatu wassalam, har sai da aka samu ta baiwar Allah Khawla ta zo ta, ya Rasulullahi, na ga rasuwan Khadija nan ya shige ka sosai, ko magana aure ba ka yi, gashi kana da 'ya'ya mata, 'ya'yan da ta bar ma suna zaune a gida ba mai kula da su. Ya Rasulullahi, ka aura mana ko budurwa ko bazawara, duk wanda kake so. Yace kaman wa kenan? Yace in ba tace masa in bazawara ne akwai Saudatu bintu Zama, matan sahabinka da ya rasu bayan ya dawo Habasha, shine Sakaranu dan Amri, Sakaranu ibn Amri al-Amiri. In ko budurwa ce akwai Aisha bintu Abubakar As-Siddiq, yar Abubakar As-Siddiq. Sai ta shikenan, ki je ki musu magana. Shi annabi jira yake, wato Allah ke bijiro da lamura. Kaga ba shi ya ɗauko maganar ba, ita ta ɗauko ce. To shikenan, ta je ta yi musu magana a maimakon shi. Ta je ta samu wato baban Saudatu, shi Zam'atu din ba musulmi ba ne. Ta gaya masa, ta ce masa, a na zo maka da magana aure. Ya ce wane ne? Ta ce masa Muhammad ɗan Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a'a, wannan babban mutum, babban mutum, ai ba inda zai nemi aure wannan shi lokacin ba shi ba musulmi ba ne. Ya ba da auren aka yi. Da ta je ta samu sai da Aisha magana, Aisha ta gaya wa Abubakar baya gida. Sai ta samu uwar Aisha, ita ce Ummu Ruman, ta ce mata, yau dai ka albarka ya sauka a gida. Kuce menene? Ya ce Annabi Muhammad da kan sallallahu alaihi wasallam ya turo ni maganan auren, ya ce ne a masa auren Aisha. Ta ce to Aisha kuma gashi wato Mut'im ɗan Adi ɗan Naufal ɗan Abdumanafi ya zo ya nema wa ɗansa Jubairu ɗan Mut'im, kuma har Abubakar ya amsa. A lokacin ba hana aure tsakanin arne da musulma ba, don shi Mut'im a lokacin arne ne, gunki yake bautawa. Kaga Aisha kuma musulma ne, amma a lokacin musulunci bai haramta aure tsakanin arne mai hoton gunki da musulma ba. Da haka Abubakar har ya amsa. Ana gane wannan? Sai ta ce kuma kaga, ta ce mata kaga Abubakar ko ba zai iya karya alkawari ba. Ta ce to shikenan, bai amma ya da zan gaya masa. Abubakar ya da aka gaya masa, da aka gaya masa ya ce to tun da kaga Allah ya turo wannan, Allah yana da abin da ya nufa a kai, bari je in same su in ji me za su ce. Tashi sai na Abubakar kawai sai ya tafi gidan shi wanda ya zo nema wa ɗansa auren, shi Mutum ɗan Adi ɗan Naufal ɗin. Yana shiga, daga sallama ya shiga kawai sai uwar ta hau masifa, uwar yaron. Eh, kawai kana so ka aura wa ɗanmu yarka ta canja mar addini, ya bar addini iyaye da kakanni na bautan gumaka ya koma addini abokinka Muhammadu. To mu kaza da kaza. Shi Abubakar a ransa daɗi yake ji cewa abun zai lalace, amma a fiska sai ya mutu ya nuna bai lafiya. Ya dubi da tije ta, wannan matan kan magana me take ne? Sai ce wallahi kullum magana take damuna da shi kenan, kullum maganan kenan. Sai ce shikenan, kai ma ina ce ya zauna maka. Ce to shikenan. Sai tashi ya bi cikin farin ciki. Yana zuwa sai ya ce ina Kaula? Ta ce gane ta da Allah ki je ki cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shirya magana aure. Sai aka zo aka daura auren sai da Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita bata tare ba tunda shekarun ta kanana ne lokacin, amma ita sai da Saudatu bintu Zama Ta tare saboda ta kula masa da Sayyida Ruqay, Sayyida Ummu Kulsum da Sayyida Fatima, su kaɗai suka rage a gidan, ba su yi aure ba lokacin. Domin Sayyida Zainab tana gidan mijinta, wato Abul As ibn Rabi, shi ita ce babbar yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma Sayyida Ruqayya a lokacin tana gidan Usman Ibn Affan, suna can Habasha. A lokacin Ummu Kulsum ne ta rage da Fatima alaihi salam. Da haka sai ta zama ita wannan ta tare dan ta kula masa da su alaihi salatu wassalam. To ana zaune a wannan yanayi, sai aka shekara na farko, a shekara 11 ta annabta, shekara 12, da aka shiga shekara ta 13 aka shirya hijira aka koma Madina. Sai da Aisha lokacin ta cika shekara 9. Sai in an ci shekara 9, yawanci abinda matan yanzu ke sai in suna da 'ya'yan shekara 9 sai su ganta a tsaye su ɗauka ko irin haka ne. Wane mutum, girman jikinsu da halittarsu ya fi irin mutanenmu na yanzu da ake gani. Kuma tarihi ya tabbatar da haka wajen halittarsu ba irin halittar, ana ganewa, suna da girma, suna da halitta mai girma. Shekarar ta 9 da aka je Madina, sai ya lokacin da ya isa Madina alaihi salatu wassalam, sai da Saudatu ne kawai take gidansa. Amma da ya zo Madina an ɗauko har da sai da Aisha ɗin, amma da ta zo ba ta sauka gida ba, sai aka ajiye ta gidan Lansaru saboda bata tare ba. Sai da aka kammala ginin masallaci, ana ganewa, aka gama ginin Annabi sallallahu alaihi wasallam gidansa, don saboda da ya zo kowa yana ta ribibi, shi zai sauke shi, mu za mu sauke shi, ai mu muka sauke malamin da ya turo Mus'ab ibn Umair al-Muqri, a mu za mu sauke shi, mu ne dangin kawunansa Banu Najjarin. Ana haka, ana haka, yace khallu zimama naqati fa inna ma'mura, ku bar linzamin raƙumi na, tana ƙarƙashin umarnin Allah ne. Da ya zaune ya sauka, raƙumi ya ɗaga kai ya kuka, sai ya ce hunal masjid insha Allah. Da ya ɗaga ya ce nan ne masallaci insha Allah. Da ya ɗaga ya gaba kaɗan ba nisa, ya sake ɗaga kai ku, sai ya ce hunal manzilu insha Allah, nan ne masauki insha Allah. So da aka yi haka sai ya zama Abu Ayyub al-Ansari kusa da gidansa ne, sai maza ya kwance kayan Annabi a jikin raƙumi, ana kutare kutare, ya ruga ya shiga gida da shi. Aka je har zuwa Allah, ai ba ya ce a'a, almaru ma alhali, ai mutum ba zai bar kayan sa inda kayan na sauka nan zan sauka. Shi wai gidansa bene ne hawa ɗaya. Da haka da ya shiga ya zama matarsa Ummu Ayyub, ya ce mata albishirin ki, duk alherin duniya da lahira yau ya sauka gidanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau ya sauka a gidanmu, amma kin ga gidanmu bene hawa ɗaya, ina za mu sauke shi? In mun sauke shi a ƙasa muna sama ba mu yi ladabi ba, in mun sauke shi a sama muna ƙasa mun wahalar da shi, zai ta hawa yana sauka in duk lokacin da ya bai. Me ya mafita? Ta ce ka ba shi zaɓi, duk inda ya zaɓa shi kenan. Abu Ayyuba ya fita ce to ya Rasulullahi, kaga gidan namu bene ne hawa ɗaya, in mun sauke ka a ƙasa ba ladabi muna sama, in mun sauke ka a sama hawa da sauka. Muka ce bari mu baka zaɓi. To ka sa Alaihi sallallahu da tawazu ya ce a ku bar mun ƙasan nan, ƙasan mun zauna. So Abu Ayyuba saboda girmama manzon Allah, wallahi sanin Annabi na nan ƙasa, nan ground floor, shi ko yana hawa na farko, shi da matarsa bango suke bi in suna tafiya, wai kar su taka daidai rufin inda Annabi ke tsaye. In sai dai tafi bango fa, saboda girmama Annabi sallallahu. Har dai aka gama gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare. Sai da Aisha ta tare cikin watan Shawwal bayan hijira. An yi hijira wani wata Rabiul Awwal ko aka yi su Rabiul Sani, Jimadal Ula, Jawzan, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal ta tare. Kana cewa Laraba sun canfa Shawwal, wai duk wacce ta aure watan Shawwal to auren ba zai albarka ba, akwai canfi, auren ma ba zai nasara ba, ba za ta yi daraja wurin miji ba, ba za ta yi kima ba, ba za ta yi kaza ba. Ni ko ba ɗaura aure na ba sai cikin watan Shawwal, ban tare ba sai watan Shawwal. Dan Allah, ko a duniya ko a lahira, ku nuna mun matan da ta yi nasarar aure irin nawa. Babu, absolutely babu, duniya da lahira. To da ta tare alaiha ridwanullah, a nasara sai zama matansa guda biyu a lokacin. Kaga in ka lura, darasin da zamu koya a wannan marhala.
Bayan ya ba da darasi mai son zama da mata ɗaya ba ƙari, darasin ya ƙare a rayuwar Sayyida Khadija ga duk mai son koyi. Darasi na biyu na mutumin da yake son zama da mata biyu rak ba ƙari. Shi yasa da aka zo auren sai ya auri biyu a take. Dan me? Darasin ba na mai mata ɗaya ba, na mai mata biyu ne. Shi yasa aka ɗaura auren su duka biyu, ɗaya bazawara ɗaya budurwa. To shi ma yanzu an zo Madina, darasin ya ƙare na mai son zama da mata biyu, shi ma ya ɗaga allon shi, an gama biya mar. Saura mai son zama da mace fiye da biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya tashi ƙara aure a nan wurin akwai Sayyida Zainab bint Khuzaima Ummul Masaki. Wannan baiwar Allah bata daɗe ba Allah ya karɓi ranta. Shi yasa yawanci malaman tarihi ba su bai sanin ta ba in ba malamai can sosai ba. Ma'ana ba duka masu karanta tarihi sira suka santa ba. Watan ta 2 da kwanaki Allah ya karɓi ranta. Da ta rasu, sai bayan nan sai da Hafsa bintu Umar, ita kuma mijinta wato a mijinta Khunais ibn Huzafa, mijinta na farko da suka yi auren budurwa da saurayi, sunansa Khunais ibn Huzafa as-Sahmi, dan wa Abdullahi ibn Huzafa as-Sahmi. Ya rasu. Da ta yi ta gaba ta gama, sai babanta Umar a daidai lokacin shi ko Usmanu matarsa yar manzo Allah sallallahu alaihi sai da Ruqayya Allah ya karɓe ta. Ranan da aka zo da albishir an ci Badar, ranan sai da Ruqayya ta rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka mata janaza, aka zo aka rufe ta. Sai na Usman ya zauna bai aure ba. To ganin haka sai Umar ya zo masa ya ce masa ina daɗa jaddada maka ta'aziyar matarka yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san ba iya kofi, ba iya ba da kofi makofin yar ma'aiki, amma ga ya ta Hafsa mijinta ya rasu, ta gama ta kaba, me zai hana ka nemi auren ta in baka? Sai Usman ya ce da Allah ka dan ban lokaci, in na yanke shawara zan neme ka. Ka san mutum ne mai kunya. Da aka kwan biyu, Usman ya tashi je samu Umar ya ce masa da Allah ka yi haƙuri, ba na jin zan yi aure a tsakanin nan. Ya ce to ba damuwa. Sai Umar ya tashi je samu Abubakar ya ce masa da Allah ga ya ta Hafsa ta gama ta gaba, na ce ko za ka aura in baka. Wannan yana koyar da mu ba wulakanci ne wai ka je ka gaya mutum wai ya aure yarka wai ka ci mata mutunci. Wannan duk al'adar mu ne da kwakwalen mu na tunani na wannan girmamawa ne ma. A cikin surukanka ba surukin da ya kamata ka ga girmansa a duniya kamar wanda shi ya kawo maka yar ba kai ka nema ba. Shi ya kamata ka fi girmamawa kan wanda ka je da kanka ma ka nema, saboda shi ya kyautar zato da kai fiye da wanda ka je ka nemo. Amma sai abin ya zama sabanin haka. Sai da ya ga Abubakar ya ce ga ta Hafsa ko za ka aure ta, Abubakar sai mar shiru, uffan bai ce mar ba. Sai abin ya ɓata masa rai. Sai ya tafi da Annabi ya Rasulullahi, na kawo ƙaran Abubakar da Usman, yanzu dan Allah me laifi ta Hafsa? Wai a ce na kai musu auren su, gara ma Usman ya ban uzuri, amma Abubakar ko kan zulbe ce mun ba, haka kawai kalle ne ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai murmushi ya ce ya tazawwaju Hafsa man huwa khairu min Usman, wa yatazawwaju Usman man huwa khairu min Hafsa, man hiya khairu min Hafsa. Yace kar ka damu, wanda zai aure Hafsa ya fi Usman, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma Usman zai aura ita kuma ta fi Hafsa, yar manzon Allah kenan, ta fi yar Umar, kanwan Ruqayyan kenan, Ummu Kulsum. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure sai da Hafsa, shi kuma Usman aka aura masa kanwar matarsa marigayya Ummu Kulsum. To ana nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai akwai sayyida Hindu ana kiranta Ummu Salama bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya, tana aure da ɗan baffanta Abu Salama Abdullahi dan Abdul Asad al-Makhzumi. Ƴaƴan baffanni ne, duk Banu Makhzumi ne. Da kafin ya rasu ta rawaici hadisi wurinsa. Al-Hafiz Ibn Kathir ya kawo hadisin cikin Al-Bidaya wa Nihaya, mashhurin littafin sannan na tarihi, cewa Ya ce mata, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya samu mumini na bakin ciki, in ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajini fi musibati wa akhlifni khairan minhu, Allah zai canja masa da fiye da abin da ya rasa. Ta riƙe hadisin. Da haka da ya rasu sai ta ce, to ina zan samu miji irin Abu Salama? Ina ake samun miji irin Abu Salama? Babu. Mutum mai imani, mutum farkon hijira, da shi muka yi zaman wahala a Habasha, ga kula da haƙƙin iyali, ga kaza ga kaza. Ni dai wallahi zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko saboda bin umarnin Annabi ne, amma wallahi ban taɓa tsammani Allah zai bani miji irin sa ba. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ma jini musibati raji'un. Tana faɗin haka ko me zai faru? Shikenan tana gama ta kaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi ko yana neman aurenta. Ta yi mamaki, ta yi mamaki, ta ga girman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ka ce masa na gode, na gode, na gode, amma ina da mushkiloli guda uku. Na farko, ni mace ce mai zafin kishi, ina tsoro kada sai na aure shi na je gidansa na tare kuma wani abu ya faru tsakanina da matansa na nuna kishi, yanzu Alkur'ani ya sauko Allah ya fishi da ni ya tsine mu. Na biyu kuma, ni mace ce mai shekaru, na ga yawancin matan nasa masu ƙananan shekaru ne. Na uku kuma, inni imra'atun musbiya, ni mace ce mai yara da yawa, kada zan cika masa gida da yara. Sai ce amma ma zakarti min al-ghira fa adullah an yuziba anki, wa amma ma zakarti min al-sinni fa ana asannu minki, wa amma ma zakarti min as-sibya fa ila Allah wa ila rasulih. Abin da ke magana na kishi zan roki Allah ya yi miki, abin da ke magana na shekaru, ai ni ba ke ba, a ta mijinki marigayin ma Abu Salama na girme shi, mata na kika girma ba ni ba. Abin da ke faɗi kuma na yara sun zama iyalai na, sun zama iyalan Allah da manzonsa. To shi kenan aka aure sai da Ummu Salama ta tare. Daga nan sai ya da Zainabu bintu Jahshi, yar gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin duk wanda ya aura ita ce wacce take yar gwaggonsa. A uwarta sunanta Umaymatu bintu Abdul Muttalib. Mace ce mai tsananin kyau, mai tsananin daraja, ana ganin babanta Banu Asad ne, uwarta Banu Hashim. Ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴan maza, ƴan mace da namiji suke. Da haka da ta isa aure duk dangi an sa rai wane mutum ba wanda ya sama ne auren ta sai ma'aiki da kansa zai aure ta. Shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin ya sai ce to ni dai in dai har kun yadda zan nema wa Zaidu dan Harisa ta aurenta. To Zaidun nan Balarabe ne, Banu Kalbin daga ƙasar Sham. Sun ce fari tas kamar auduga farinsa, fari ne sosai, amma an taɓa sace shi aka sai da shi yana yaro. In fact abin da ya kashe hannu Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Sun je ganin gida shi da mahaifiyarsa yana yaro, aka kai hari a ƙauyen su, aka tattara su, aka je aka kai kasuwa. Jama'a, ba a taɓa wanda yan kidnapping suka amfana irin wannan bawan Allah ba. A yi kidnapping ɗinsa shi da jatumarsa, shi bai da abin da ma zai biya yan kidnapping, saboda ko duniya da lahira ya ba su bai kai haɗa shi da Annabi da suka yi ba. Saboda aka sace shi aka yi shi kasuwa aka saida. Ana ji? Da aka kai shi kasuwa aka saida, wanda ya saye shi ya kai shi ma zai je ya saida. Sai akwai Hakimu ɗan Hizam ɗan Khuwailid, wanda Khadijatu bintu Khuwailid gwaggwansa ne shi kuma. Ana gane wannan da kyau? Hakim ya ga ya tafiya, ya je tafiya bai so wa gwaggwansa tsaraba ba. Sai ya ga wannan yaro sai ce bari so wa gwaggwansa. Kawai sai yana kawo sai ce mata ga kyauta, yaro ne sai miki hadimi. Ta ce ta gode, ta gode, sai ce ta ba Annabi kyautarsa. Dan Allah duk satan ka da za a kai gidan Annabi ga an taimaka maka ai. Shikenan yaron nan yana gida ya girma radiyallahu ta'ala anhu. Sai babbansa ya zo Makka wata ran, sai ya gan shi a gari ya ce kai zo nan, wannan ba zai duba, ce ni ne, ka gane? Ce na gane ka babba. Yanzu wajen wa kake? Mun neme ka har mun gaje. Ce ai ina wajen mai gidana Muhammadu dan Abdullahi, Muhammadu Amin. Yace to zan zo in je da baban naka sai mu zo mu biya fansan ka mu dawo da kai gida. Sai kun zo.
Ya je ɗauko baban yaro, suka zo suka yi sallama, suka annabi kirari: "Ya sayi da Bani Hashim, ya sayi da ƙaumi, mun zo wurin ka kan ɗan mu Zaidu ne, ka kyautata mana, ka ba mu fansan shi." To ka'ida annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo alfara wurin sai ya baka fiye da abin da ka nema. Sai ya ce a wa khairun min haza, ba zan ba muku fiye da wannan ba? Suka ce menene? Ya ce zan kira shi, in ya zaɓe ku wallahi ku tafi da shi, ko kwandala ba zan karɓa wurin ku ba. Amma in ya zaɓe ni fa, to fa ma ana billazi akhtaru ala man ikhtarani shay'an. A ka'ida ta ni duk wanda ya zaɓe ni bana zaɓen komai a kansa, shi na zaɓa ni ma. Kaga nan sai mu ce mun gode ya Rasulullahi, mu ma kai muka zaɓa. Shikenan aka kira yaro, ga babansa ga babbansa, aka tambaye shi. Annabi sallallahu alaihi ce wannan waye? Ce wannan babana ne. Wancan fa ya ce babana ni ba, ya ce mai gidana ne. Yace to sun zo suna so su tafi daga in kaga da ka biyu su, to in kaga aka zo a to wallahi bai ba da Hausa, sai da ya fashe da kuka. Yace wallahi gara in zauna a wurinka ina bawa akan in koma gida wajen iyaye. Yace haka za ce wallahi ni na san. Iyayen suka ce zai da lafiyanka ka zaɓi bauta akan yau? Ce wallahi ni na san me na gina jikin mutum nan ba mai raba da shi har abada. Iyayen suna ji suna gani, haka suka tafi gida suka bar shi. To sai da Allah zai saka masa, shi kaɗai sunan sai zo Qur'ani. Sahabi sama da 100,000, har Abubakar da Umar ba sunan su bai zo Qur'ani ba, sai Zaidu nan shi kaɗai. Falamma qada Zaidu min wa taran zawwajnaka hali kai la yakuna min haraji. To shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai annabi kuma ganin wannan karamci sai ya kama hannun Zaidu ya je da shi ƙofar Ka'aba. Iyayen na gari suna kallo. Ya ce jama'a ku shaida, daga yau Zaidu na yanta shi, na mai da shi ɗana, kar ku ƙara kin Zaidu na Harisa, daga zuwa Zaidu ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan kin Zaidu ibn Muhammad. Sai Alqur'ani ya sauko ya ce a wa ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qul wallahi qul huwa ya sabil, cewa kana ƙara kiran yaro sai da sunan uduli abai wa aksar inda Allah, sai aka kuma kiransa da Zaid ibn Harisa ta kamanda. To don annabi ya girmama shi sai ce to wannan mata Zainab bintu Jashi, in dai yana da magana kanta, to na nema wa Zaidu aurenta. Suka ce duk da Zaidu Balarabe ne, asalinsa Banu Kalbin, amma an taɓa sace shi aka sai da shi. Ya ce ni dai duk da aka shi nake nema. Shikenan tunda an cire maganar tabanni, yanzu yana ansa sunan babansa. Sai Alqur'ani ya sako da basu yadda ba, ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah bai ba wani mumini da ya sako mumina Allah yake hukunci su ce a'a. Da haka Abdullahi dan Jash yayanta kenan, da ita suka ce mun yarda da hukuncin Allah, aka daura aure. Da aka daura aure, ka san ita ba za ta manta asalinta ba da darajar da ta fito, sai tana tunguda ba a iya jin daɗin zama da ita. Kullum ya ce ya Rasulullah, ka mun izinin sallame ta, ka mun izini. Ya ce a ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Kullum haka. Wata ran sai bai nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya sake ta. Sai Alqur'ani ya sauko yake faɗin wa yastaqulu lillazi an'ama Allahu alayhi, ay an'ama Allahu alayhi bil islam, wa an'amta alayhi, ay an'amta alayhi bil itqi. Cewa me? Amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Wa tukfi fi nafsika ma Allah mubdi, ya Rasulullah, kana koyi a zuciyarka abin da daga Allah zai bayyana. Me yake koyewa? Allah annabi ya san daga ƙarshe auren nan ba zai je ko ina ba, auren zai mutu kuma Allah zai aura masa ita, amma baya so kowa ya ji saboda nauyi. Sai da Aisha ta ce wallahi da akwai Qur'anin da annabi zai koyi da wannan ayoyi. To da shi Allah kansa ya jinjina kunyan da annabi ya wa tukfi bi nafsika ma Allahu mubdihi wa tashi nasu Allah an taksha falamma qad lazimna qad zawwajnaka. Da zai ya sake ta, Allah ya ce ba muka umarni ba, muka ce mun aura ma ita yadda wali ke cewa wa inna an kana iyaha ala sharti kitabillahi sai su laka ce zawwajnaka. Aka da sai yasa take wa mutane sallallahu alaihi alfahari da wannan zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allah min fawqi samawati sab'i. Ko iyayen ku suka daura muku aure, ni Allah tun daga saman bakwai ya daura mu aure da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tawahi. To shikenan bayan da sai da Safiya binti Ibn Akhtab, ita kuma an ci yaƙin wato Banu Nadir ne, aka ci iyayenta da yaƙi. Daga baya aka ba ta zaɓi, ta zaɓi tana son yanci, annabi mata fiye da wannan, ya yantar da ta kuma ya aure ta. Sai da Juwairiya bintul Haris, lokacin da aka yi yaƙin Banu Mustalik, ita ma babanta sarki ne, Shi Haris ne, shine sarkin Banu Mustaliq, 'yar sarauta ce. Bayan an yaƙin garin, an ci garin da yaƙi, ita ma ta ce, ya Rasulullah, ina neman na nemi wanda na faɗa hannunsa ya yanka mun fansa in biya, ka bani, ka taimaka min da kuɗi, ina 'yar sarki, in biya wannan fansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, bana miki fiye da haka. Wace mai ce in yantar da ke in aure ki. Kuma haka aka yi, da ya aure ta gaba ɗaya wanda da suka kakkama dangin suka ce, kai, wa zai kama dangin manzon Allah ya bautar? Kowa ce ya yantar da su. Sai da Aisha ta ce, ban taɓa ganin mace mai albarka irin ta ba. Gida 100 aka yantara dalilin ta, gida 100, family 100. Radiyallahu ta'ala anha. Yanzu ba yar gidan wata Juwairiyar ne, yanzu ba auren na yar gidan wata sai da Juwairiyar ne. Duk da dai Juwairiya ba kamar Juwairiya ba, wancan Ummul Mu'minin ne mai sunan Juwairiya, sai da Juwairiya. Shikenan ta zama mai albarka. Shikenan da aka gama, bayan nan sai mun faɗi sai da Aisha a Madina ɗin, mun faɗi sai da Khadija, sai da Aisha, sai da Saudatu bintu Zama, mun faɗi Zainab bintu Jashi, mun faɗi Ummu Salama, mun faɗi sai da Safiya bintu Akhtab, mun faɗi sai da Juwairiya. Sannan akwai sai da Ramlatu, wato an fi saninta da Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Ita kuma Allah jaraban da Allah ya mata, tun tana Makka suka yi hijira da mijinta zuwa Habasha. Sunansa Ubaidullah bin Jashi, shi dan uwan Zainab bintu Jashi ɗin nan ne. An tuna da Zainab bintu Jashi da muka gama ta ɗazu ko? To dan uwanta ne Ubaidullah bin Jashi, kanin Abdullah bin Jashi. Yayansa ya rasu wajen kare Annabi a yaƙi. Shi tun ana jahiliya ya ce shi yana ce wanda suka daina bauta gumaka tun a jahiliya. Daga baya kuma Allah ya jarabe shi da ya koma Habasha sai ya zama Kirista, a'udhu billahi. To kaga aure ya mutu. A nan saboda tausayin ta da ya ji, babanta kafiri, shugaban kafirai a Makka, mijinta musulmi yanzu ya ce shi ba zama Kirista. Ga ƴansu sun haifa jaririya Zainabu, a wato Habiba, kai Habiba. Tausayi ya kama shi sai ce don Allah ce wa Najashi ya daura musu aure da ita, ya daura mishi aure da ita saboda jin kai. To wannan yasa an dawo da ita Madina cikin shekara ta 7 da hijira. To daga nan kuma sai ya da Maimuna, ita ce ƙarshen waɗanda Annabi ya aura a matansa, daga kanta bai ƙara aure ba alaihi salatu wassalam. Duk da tsakanin akwai auratayen da ba su tare ba, akwai da sun tare an sallame su. Akwai wato sai da Asma'u Aljauniya, ita bata ta tare amma bata daɗe ba. Muna faɗin kissanta yawanci saboda da ya zo faɗi mata da son dole a faɗa. Ta zo ita ba 'yar ƙasar ba ne, ma'ana ba 'yar jajjatu, amma balarabiya ne. Sun ki tana da tsananin kyau matuƙa. Da ta zo, irin al'adar nan da aka saba wanda har yanzu ana yi, sai a danka mata hannun uwayen gida kishi, a ce ga ta nan ku kula da ita, amana, an bar muku amana. Ashe kaga kowanne ya sai zama muku darasi kuma ta tunda ita din ma haka aka damƙa ta. Su kuma mata ba ka yarba su da kishi ba gaskiya, ko dai a yi ne ko a bari, ba zai yi ba. Wannan gado ne tun daga sai da Hawwa'u, wanda bata ma yi kishiyan ba, ba ma kishiyan, ita kaɗai Adamu ya aura, amma bata bari duk da haka da kishin nan. To sai da aka kawo ta, kasan wai su uwayen gidan su za su mata lalle, su kimtsa ta, su mata kitso zuwa ran da za a kai ta ɗaki. Shi kenan masu lalle suka mata, masu kitso suka mata, aka kimtsa amarya. To sai suka mata irin halin matan, suka ce kin ga shi ba nan mai gida, in kina so ki samu shiga wurinsa, yana shigowa kalmar farko da ake tsaye bai da kike a'udhu billahi. To in dai kin faɗi wannan, to shi kenan. To ita kuma balarabiya ce, amma ba ta san lahajan Quraishiya suke ba, saboda a Larabawan ma kamar na Yaman, in za a gaida sarki ba sai an sake a baitan la'an, wai ka ki tsinuwa, sai an sa sunan la'ana ake gaida sarki ba. Kaga ai zai zama kamar gaisuwan in an ce Hijaz kuma su da a'udhu billahi ake gaida mutum, ba dole ta yadda ba.
Ko an gane me nake nufi a nan wurin? Ana ganewa? In dai a Larabawa akwai lahajan da ake gani saki ranka dai ka ki tsinuwa, wai ka ki tsinuwa shine an gani shi, wato an tsitsinin ma ka ki tsinuwa a baitan lan ana ji. A yanzu ake ta ko zaki ko toron giwa ko sun koye masgai, har ana ta ko wani basarake bai kai manyan sarakunan mu na nan ba, wai da ya je fada wani sarki je ana zaki, ana giwa, ana takawanka lafiya, ana waye waye. Wai da ya dawo gida sai ya ga fadan sai ce ga fa yadda ake a fadan sarkin wuri kaza, tunda ni ban kashi ba, ni sai ku riƙa kira na kura, ba sai ya kai zaki din ba. To aka gama biya fada suka iya, sarki zai fito fitowar farko da za a fara kira ni ba ba bai saba ba, kawai ga sarki kemim yana ta la ga kura. Sarki ya ruga ya koma gida, ɗauka kura ta waje ta fito. Su kuma na waje suka runtuma suka yi waje, sun ɗauka kura daga cikin gida ta fito saboda ba saba ba. To da aka ce mata ta ce ta faɗa, yana biya ce a'udhu billahi, cikin faɗa tana faɗi a'udhu billahi, sai ce ya ce lagar usidu ma'azi, ya ce kin nemi tsari da wanda ya nemi tsari yakan ba da tsari. Kenan aka shirya ta, aka aika ta gida, ta tafi gida, aure ya ga mutu. Sai iyaye suka biyo sawu, ya Rasulullahi, mu ba mun tambayi yar mu ba, mun ce me ya faru ne daga zuwa, ta ce kalmomin da ta faɗa ba a gidan aka biya mata. Kawai ba abin da sai dai murmushi ce inna hunna sawahibu Yusuf, inna kai da kunna amin. Ya ce ai kawai Annabi Yusuf kenan. Inna bai ce bai mai da ita ba, kuma bai ƙara akan wannan ashari da suka nemi magana ba. Ya ce inna hunna sawahibu Yusuf, ai haka suke mata, kawai Annabi Yusuf kenan. Alqur'ani ma ya ce kaidin su mai girma ne. Ne hikima a nan yana cikin hikimar da za mu ɗauka, baya so ya ɗaure, wato ya jarrabi matansa da abin da ba su ya ɗauka ba. Kada ya sake dawowa da ita su ga wancan bai yi ba, su yi wani abin da ya fi haka, kaga za su iya faɗawa halaka. A lokaci guda kuma duk darajar da suka samu ita ma ta samu, har alƙiyama ta tsaya sunanta Ummul mu'minina. A lahira gidan Annabi za ta tare alaihi salatu wassalam. Ana gane magana? Kaga su an tsayar da imanin su, ita kuma lamba ta samu ne dindindin kamar da su ma suka samu. Ana gane wannan? Kaga shine hikimar. To shine aka yi haka. So sai akwai wata kuma ta zo ta tare, ita ma za mu faɗa don koyarwa saboda a gane maza na da zaɓi in wani abun ya faru. Wato wani abu ne take da shi a jika, sai a lokacin aka gani wani tabo babba haka. A nan sallallahu alaihi a kintsa ta tafi don me dan madaras. Ana gane? Kar a tilasta miji riƙe mace da wani irin aibi wanda ya gani a jikinta, kuma ko don da sunan imani, ko da sunan shi shehin malami ne, ko da sunan ba girman ku ba ne, ba darajar ku ba ne, ya kamata ku haƙura. A'a, shugaban halitta ya masa mafita. Ana gane wannan? Annabi ya sha shafa jikin mutum ya warke, ba wani abu. Ya shafa da yawa bai san adadi ba, amma don ya koyar, wannan rayuwar ta koyarwa ce, cewa miji a abin da ba a gaya masa bai zo ya gane daga baya, yana da zaɓi ya sallai mace da koma gida. To akwai wata baiwar Allah ana tuta Mutaila, ita kuma an ɗaura auren duk da zai rasu ɗin nan alaihi salatu wassalam. Ana jigo kafin ta tare sai Allah ya karɓi ransa, sai aka maida ta bata ƙara so ba. Amma wallahi saboda Annabi babba ne, zamanin Abubakar da aka ji wani ya fito neman aurenta a ƙasar, wallahi Abubakar ki zai ɗaura ya keke ya ke. Wallahi wallahi kaga dai bata tare ba. Da kyar da malamai da fikihu da rarrashi da duba mas'alar, ai baiwar Allah nan daura aka ci bata tare, bata ma ɗauki lambar ummu bata iso ba, waye waye. Sannan ne fa aka rarrashi sarki musulmi ya hakura saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka ya rayu da su. Akwai Sayyida Mariyatu bintu Shaquna al-Qibtiyya, wacce aka kawo ta daga Misra, ita ta haifa masa Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Akwai Sayyida Raihanatu, ita ma Bayahudiya ce kamar Safiya, amma Tare suke da Sayyida Mariam. Sayyida Mariya bayan ta ya ɗauke ta ya canja mata wani gida. Nan ma me da Allah ku duba, ina so mata ku riƙa duba wannan karatu. Me yasa ya canja mata gida? Kishin matan ba za su iya ɗauka su ganta da ɗasu har yanzu ba su aihu ba. Ana kiyaye wannan? Annabi na kiyaye irin waɗannan duka. Ya lura abun na damun su tunda Allah bai ba su aiwa ban daga zuwa ta samu ɗa. Sai ya canja mata wuri, wani gida daban, wani gidan zama. Shi ma taimakawa imani ne, taimakawa zamantakewa ne. Annabi ba ya rayu don mu yi koyi da shi. Annabi ba ya yi duk wannan abubuwan ne don mu gani mu ma mu riƙa kiyayewa. Ana gane wannan? Alaihi salatu wassalam. Kana ce a ku kun fai bakin rai kawai don me kawai ba ku to ku zauna ku ci gaba da ganin yaron dole. A'a, abinda ba su ya ba ɗauke yaro a kai shi da mahaifinsa, a canja musu wurin zama. Annabi Ibrahim ma ba ya ɗauke Ismail da mahaifiyar shi ba, ko bai ɗauke ba? Shi kan ma ba gida ba, gari ya canja ku, ya kai su wadin gairi zizar'in inda baitikal Muharram. Ana gane karatu ne, koyarwa ne sosai. Kawai kana ce wannan uwar gida ta fai bakin rai, ita ba ta yi ganin dan wani ba. A daga tunda ba ta son gani a kai shi wani waje, ba komai. Ba ita ce farkon wacce ba ta son gani yaro dan wani ba, ba wani abu. To don haka wayannan darussa ne muhimmai wanda ya kamata. Ba mu da lokacin da za mu wannan karatu in ba wurin walima ba, ba da lokacin da a san wannan karatu in ba irin wannan zamantakewa ba. A yanzu kuma a zaman da muke cikin na rayuwa na musulmi, halin da muka samu kanmu a ciki shi bayan al'umma ta sha gwagwarmaya a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yau shekara 1400. Abubakar ne ya gaje shi ya shekara 2 da wata 3. Bayan sa Umaru ne shekara 10 da wata 5 da kwanaki. Usmanu shekara 10 da wata 10 da kwana 20 da yan kai. Aliyu shekara 5 ba wata 6. Al-Imam Hassan ya ciki da wata 6 din. Mu'awiya ya karɓa ya zama mulki a hannunsa. To duk wannan al'umma da ta sha wannan gwagwarmaya, in mun ɗauko da yake lokaci ya ja sosai, kaga ‘'ya'yansa alaihi salatu wassalam, Zainab ita ce babba, ita ce ta aure Abul As. Masu binta da Ruqayya da Ummu Kulsum sun auri tun farko ‘'ya'yan Abu Lahab ne tun kan musulunci. Da musulunci ya sauka, Abu Lahab ya kafirce, tabbai da ta sauka, sai uwarsu ta zo ta ce ai sai kun saki. In fa Abu Lahab ne ma kira sai ta yi ra'asi ma ra'asi kuma haramu hatta tsallika bintai Muhammadin, ba ni ba ku ba kaina ba kawunan ku sai kun saka mu Muhammadu yayin shi. Da Utba da Utaiba suka saki Ruqayya da Ummu Kulsum. Da suka dawo gida, sai na Usmanu shi Allah ya taimaka da wannan sakin, ya zo aure sai da Ruqayya. Ummu Kulsum tana gida har sai da Ruqayya ta rasu, sannan ta auri mijin yarta shine Usmanu din da har yanzu. Har auren Usmanu da Ruqayyan ma har kirari ake musu saboda dukkan su kyawawa ne. Usmanu matukan kyakkyawa ne, barantana kuma Ruqayya yar manzon Allah. Suna musu waƙa, suna yaban su. To bayan ta rasu ta haifa masa ɗaya ɗaya Abdullahi, shi ma ya rasu yana ƙarami. Ita Ummu Kulsum bata haihu ba, amma sai da Fatima alaihi salam, ita da ta auri Sayyidina Ali, ita ta haifi dukkan jikokin Annabi yau da suke da rai sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ta mai da sunayen yayunta. Yatta na farko mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda yarki Zainab ta rasu, bari in mai da Zainab. Ana aka koyar cewa in mace ta rasu, in wani yaro sun haifi yaro sai a mai da suna. Annabi ya fara koyar da wannan. Ita kuma Ruqayya lokacin da ta rasu ba mai auren Fadiman ba, shi yasa ita ba sa sunanta ba. Ita kuma Ummu Kulsum ta rasu ita ma daidai Fadima bayan nan ta haifi yarta na biyu. Annabi ya ce bari in mai da Ummu Kulsum yarki, kanna Hassan da Hussein. So sai ya zama bayan sai da Fadima ta bar Hassan da Hussein, akwai Musin ya rasu yana ƙarami, sai Zainab da aka yi yaƙin Karbala da ita, ita ma Ummu Kulsum din da ita aka yi. Zainab ɗin ita ta auri ɗan uwan Sayyidina Ali, Abdullahi dan Jafar. Akwai Jafar wan Ibn Abi Talib wan Aliyu. Ita kuma Ummu Kulsum daga baya da aka dawo Karbala sai Zainab ta ce ita ba ta iya zaman aure ba, dan Allah mijin ya sauke mata abinda ta gani a Karbala nan ba za ta iya, dan Allah ya yafe mata aure kawai, ba za ta iya ba, ba kyau. Mijin haka ya sauke mata, yana son ta, sai ya ce to ba zan rabu da jinin ku ba, tunda ina son ku, ƴaƴa ƴan uwana ne, ƙannena ne, ƴaƴan ƙanin babana ne, bari in auri kanwanki. Sai ya auri kanwanta Ummu Kulsum. Sai ita Zainab ta koma Misra. Yanzu haka kabarinta yana Misra, unguwa ce guda ana kira unguwan Unguwar Sayyida Zainab da masallacinta inda ake ziyara, inda kabarinta yake. Ita kuma Ummu Kulsum din ta auri Abdullahi Jafar daga baya. To shi kuma su kuma 'ya'yan Sayyidina Hassan su ma sai suka yi aure da juna da 'yan uwan da 'ya'yan Husaini din, saboda akwai ɗansa Hassan al-Musanna, Hassan na biyu, kakan Shehu Tijjani, ya auri Fadima 'yar Husaini. To akwai ƙanwan Fadiman Sakina, ita kuma akwai wannan Mus'ab ibn Umairin, a Mus'ab ibn Zubair shi ya aure ta, ya auri Aisha bint Talha, ya auri kuma Sakina yar al-Imam Hussein. To haka dai sai zama duk zuri'ansu ya ƙare a cikin jikokin ita Sayyida Fatima alaihi salam. To wannan a taƙaice sai ya zama kamar yadda na faɗa, al'umma ta samu yanayin ta a zamantakewa inda ta yi ƙarfi. Me ƙarfi? Duk abin da kake gani yanzu ya dami al'umman. A ce an ɗauki hoton wani babban mutum ko an ɗauki wani mata, wata mace da tsaraici an saki a social media, ko ana firgita babban mutum an ce ya kawo kuɗi, in ba haka ba za a sake, ko ya sai mota ya turo, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. Wallahi tun wancan tsari da muka sauka ne aka faɗa irin wannan yanayi. A wancan lokacin ba zai yi ba. Ba wai na yanzu, ba wai mutanen da sun fi na yanzu imani ba ne, a'a, shari'a ta ba su kariya, ba a ma samun irin wannan yanayi. Da farko dai aure mata huɗu ba komai ba ne, kowa ma na yi, ba sai basarake ko malami ko kowa ba, kowa ma na yi, alaka ce ta zamantakewa, ba za a bar mata su zauna ba aure ba. To amma ka gani barantana wani ya je ya ce zai ɗauki hoton wani ko wani abu. Sannan a yanzu sai muka samu kanmu a yanayi a lokacin da ake ƙayyade shekarun aure na yara, a ce sai sun kai 18, a daidai lokacin kuma yara ke da yanci ta hanyar waya su kalli komi komi ƙazantarsa tun suna ƙananan yara. Ma'ana balagar su na yanzu ya riga balagar da mata ke a da, kuma aka daɗa nesanta auren. Matan da sun fi aure da wuri, kuma su ne ba sa balagar da wuri, ba don komai saboda ba wani abin da zai fisgo hankalinsu zuwa ga abubuwa da ya shafi namiji da mace. Yanzu kuma matan sun fi saurin balaga saboda duniyar a buɗaɗɗiyar duniya ce ake ciki, ba abin da yake kulle, kowa da waya a hannun shi, ba abin da kowa ke son kallo ba zai kalla ba, Allah ya kiyaye. A lokaci guda kuma sai aka nesanta aure, aka ce sai an kai shekaru kaza. To kaga ku an jefa al'umma cikin mummunan matsala. Kuma maimakon aure ya zama da aure yana da sauƙi, shika na da wahala. Yanzu ko aure na da wahala amma shika na da sauƙi. To matuƙa al'umma bata duba waɗannan lamura aka gyara ba, to zai zama kullum ana cikin yanayi wanda ba mai daɗi ba. Mazan da in sun yi auren riƙewa suke sosai, kuma auren na da sauƙi. Yanzu kuma auren na da wahalar ɗaurawa, amma shika kuma yana da sauƙi a uzu billahi. Dama abin da yake sa aure ya daraja shine kamewan matan da kamewan mazan, da hana wata alaƙa ta shiga tsakanin in ba na aure ba. Duk yadda namiji ya so mace, ko zai faɗi ya mutu ya ce in ba ya biya sadaki ba shi ba ita, ba wata irin alaƙa ko na kusa ko na nesa, sai dai aure. In ta mar ya biya sadaki, in ba ta mar ba ya haƙura ya tafi. To in dai ga ba ta inda zai same sai ta aure, to wallahi zai yadda ya aure. Kaga zai zama kenan an takaita alaƙoƙi sun zama dole na shari'a ne wanda shari'a ta yadda da shi. Wannan shine abin da ya kamata iyaye su kiyaye, da saboda abin da shafi mutuncin yaransu ne da sauransu. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khataba ibnatakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda zai nemi yarku, in dai kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, karakter ɗinsa, to ku aura mar. In ba ku aikata haka ba, wallahi fitina ne babba ta faru a bayan ƙasa da barna mai girma. Kuma yanzu kowa na ganin fitinan na faruwa, kowa na ganin barnan na faruwa. To wannan a taƙaice ina ganin zan dakata nan insha Allah, sai in akwai tambayoyi mu amsa, sannan sai kuma mu ba wa sauran watakila masu jawabi ko kuma yan uwa ko sha'irai da sauransu. In akwai tambaya, bismillah.
Tambayan shi ne, a misali yanzu magana da kai na shayarwa.
Na'am.
Yara ne yan biyu.
Na'am.
Sai ɗaya ta sha nono wata.
Na wanda ba uwarta ba. Na gane.
Amma ƴar uwan mamanta.
Eh.
Za su iya Akwai ita wanda ta sha nono za ta iya auren ɗanta, zai iya auren wacce ba ta sha nono ba.
A ƙwarai, wanda bai sha nono ai ba ya ciki. Wanda bai sha nono ba ko 'yan biyu ne, shi ba ɗan shayarwa ba ne.
Ita wacce ta sha nonon kuma wani ɗan zai iya sha wanda ba tare suka sha nono ba misali.
Ban gane wani ɗaya sha ba.
Misali ba goyon sa ake yi ba.
Eh.
Ba goyon wannan wanda zai aure ake nema ba.
Eh.
Zai iya auren.
Ban gane ba, kawai alaƙar ta shan nono nake buƙata. Wanda bai sha nonon mace bai zai auri ɗanta ba, wanda bai sha ba kuma zai aura, komin kusanci komin nisa. Kin gane magana? Wanda duk ya sha nonon matar da ba uwarsa ba, ba zai auri ɗanyarta ba, ba zai aure ta ba, ba zai auri ƙanwarta ba. Kin gane? Amma zai auri ƴar ƙanwanta.
Yayyinsa, kamar yayyun wanda suka sha nonon tare.
Sha ba su da alaka shi. Ai nono ne ya haɗa, ba jini ba. Nan nono ne ya haramta ba jini. Da jini ne ya haramta sai ya yi su shiga. Ko da suna uwa ɗaya uba ɗaya da wannan can bai sha nono ba, shi ne zai aura lafiya lau. Eh. Sai wa kuma?
Wani misali.
Na.
Namiji zai ce matarsa ta je gida.
Na. Na.
Zai faɗa so ɗaya, so biyu, so uku.
Na.
Amma kuma wai in aka dawo sai ya ce wai ai shi ba sakin ta
Akwai wannan. Ni ma na taɓa tambayar Maulana Shehu wannan. Ya ce mata ki tafi gida ba saki ba ne, sai in ya ayyana saki ne. Ba saki ba ne. In ya ce ki je gida, matukan ba shi ya ce saki ba, to ba yana nufin saki ba ne. Ki je gida sai na zo.
Ko sau nawa zai
Ko sau nawa zai faɗa ba saki ba ne. Matukan dai ki je gida ya faɗa. Da ce ai ba shi ba ita, to wannan magana ne fa daban, in ba sa ba yana kai saki uku ma. Ba shi ba ita har abada yana yi kai saki uku.
To wanda ya faɗa ɗin ya ce ki je gida, kuma daga baya ya ce in kin samu miji ki aure, shi ka ai saki.
A ya ce sami miji ki aure saki ne. Saki ne, ranka daɗe. Ranka daɗe, bismillah, bismillah. San da zuwa. Alhamdulillah, masha Allah. Ya ce mata ki je gida. Ya ce mata ki je gida. In ki sami miji ki aure, wannan ka saki. Saki.
Na ba da fatawa akan hakan ne.
A wallahi saki ne, saki ne wannan. Duk yadda ya ce ai ba saki yake nufi ba, saki ne. Ai ko ce mata yayi duk ran da kika ji kin gaji da zama da ni. Duk ran da kika ji kin, ya ce wa matansa. Wato saki na da haɗari yadda ko maimaita mutum ya maimaita shi ma an ya san yana da mata na cikin haɗari ba. Mutum ya gaya wa matarsa ce duk lokacin da ta gaji da zama da shi, to ta je ta samu miji ta aure. To matukan bai da jinya wannan kalman ba, duk ran da ta gaji ko bayan yaushe ne ne, shikenan sai ta fara ƙidaya idda.
Wanda zai ce to ki je, wai in kika fita a bakin aure.
Ta aure ya mutu tsaf, sai dai in bata fita ba. Eh, in ba ce ai ta ƙofa ba, eh, yadda in ta fita ta ƙofa, to in ta fita ta windo aure na nan. Ana ji? Ko in kafan ke fita wannan ƙofar, aure ya mutu, sai ta balla ƙofa ta waje wanda babu ita ta fice. Amma in ta kawai kika fita yin shiru bai faɗi ƙofa ko windo ba, to ko ta sama ta fita aure ya mutu. Lalle shi yana ana taka tsantsan sosai a ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, an-nikah wa talaq wal itq. Abubuwa guda huɗu wasan su gasken su gaske ne, wasan su ma gaske ne. Su ne da aure da shika da yantarwa. Ko da wasa ya ce ai na baka aurenta, ana dariya ana wasa, kuma yarsa ce. Inda mutum biyar ya ce ku shaida, suka ce mun shaida, to fa sai ya saka. Ba sai an buga kati ba, ba sai an sa rana ba, dan damun ba rana ke jira ba, ya riga aure ya aure.
Ko wanda suke sakin matan su.
Eh.
Wai su je wurin malamai wai su gyara musu.
A ba a gyara ba. Iyaka abin da yake akwai saki uku lafazi guda. Mu a Malikiya saki uku ne baya gyaruwa. Kuma Imam Malik ba da kai ba, ya kawo hujjoji. Manzala sallallahu alaihi wani mutumi ya kawo karan babansa, ya ce baban shi babban shi ya saki babansu saki 1000. Annabi na da ta ce ai baban naka bai ji tsoron Allah ba, wato Allah dama Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, to bai ji tsoron Allah ba, wato Allah ya bashi mafita. Da haka ta saku saki uku, sauran sakin kuma yana alhaki a cikin alhakinsa, ma'ana fata masa uku. Da wannan Maliku ya dogara, ba wai da ka ba. Da ake cewa wani mutumi ya zo ya saki matansa uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da aure, ya mar fada, an yi haka. Ummu Rukana da Abu Rukana, Annabi ya mai da auren, gaskiya ne.
Zamanin Abubakar haka ake, amma shi Maliku da wannan asar ɗin ya dogara cewa Annabi ya yi faɗan, Umaru tabbatarwa kawai yayi da yake cewa daga yau duk mutum su da ya saki mata saki uku mun tabbatar mar ba wani maganar gyarawa. Yace tabbatarwa ya abin da ke dama ya tabbata nan.
Kuma in namiji ya ce wa mace.
Amma ittifaqan in ya sake ta saki uku lokuta daban-daban ko a zama ɗaya ne, ya sake ta ɗaya faɗa, ya sake ta na biyu ya sake faɗa, ya sake ta uku, ta saku, wannan ba gyara ko a zama ɗaya ne.
In saɓani ya shiga tsakanin ma'aurata, mijin ya ce, ki zaɓa, na ga kin gaji da ni. Ga inda kike so in rubuta miki. In turo miki ta midiya ne ko kuma in rubuta miki a takarda? Wanne kika zaɓa?
Ka zaɓan ko ba ta zaɓa ba? To ba ta saku ba, sai ran da ta zaɓa.
Zaɓa ba shi gani.
Ai ba ta saku ba.
Sai ya tura mata message ta WhatsApp.
Ya sake ta?
A bai tura mata ya sake ta ba, yace ta zaɓa ta WhatsApp ɗin yake so ta rubuta, ya rubuta saki.
Sai ran da ko shi ya turo ba tare da ta zaɓa ba, ko take ta zaɓan ya turo. Akwai wani mai tambaya? Na? Sai da Ummu Salama kenan ko? Bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya ko ba ita ba? Ita ce Hindu ai. Hindu ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Ita ce Ummu Salama. Ai Salamatu mijinta namiji ne, ba wai Salma ba fa. Salama. Dan Abu Salama. Kina ji na? Sunanta Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya. Babanta Abu Umayya sunansa. Ana masa kirayi Zadur Rakab. Me za ki kira Zadur Rakab? Wani mutum ne mai arziki mai bajinta. In zai tafiya ko da mutum 100 ne da alƙawarin cewa duka cinsu da shansu na wuyansa, in ba ka shi ba zai tafi da su ba. Shi kuma sha'aninsa kenan. In zai tafi da ku to ba wanda zai ciyar da kansa ko matarsa. Har ku je ku dashi zai ɗauki na abincin ku. In ba haka ba sai dai ku tafi ku yi nashi. Ke za ki kansa Zadur Rakab, wai guzurin matafiya. To shine mahaifinta. Ana ji? To ita da mijinta sun daɗe da musulunta, Banu Makzumin ne su, shi Abu Salama ɗin. To da ya rasu ta yi ta kaba, shine muka faɗa cewa hadisin Ibnu Kasir da ya kawo wannan ko ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi sallallahu alaihi ya turo ana neman aurenta, ta faɗi uzurinta, tana da zafin kishi na farko, na biyu ko shekarunta ya fi na sauran matansa, na uku kuma tana da yara da yawa. Ya ce maganan kishi zan roƙi Allah ya yi miki, maganan shekaru kuma mata na kika fi shekaru, ni na fi mijinki na farko ma shekaru ba da nake. Maganan yaya kuma sun zama iyalai, sun zama iyalai Allah da manzonsa. Aka yi aure ta tare, da ta tare ka san dama a doka ba zaura kwana 3 ake mata, budurwa ne ake mata kwana 7. To bayan kwanakin sun cika, Annabi sallallahu zai fita ya sake zuwa sauran ɗakuna, sai yake ce mata to ga yadda hukuncin yake a shari'a. Da haka sai ta karɓa. To ita an yi ittifaki wacce ta fi ta daraja a gidan, in kika ce Aisha, kika ce sai da Zainab bintu Jahshin, to sai Ummu Salama. Ana ganewa dan sahabbai kansu saboda son Annabi sukan gane ma ina ne Annabi ya fi samun kwanciyar hankali a gidansa. Kaga in za su bashi kyauta ba sa bashi sai yana ɗakin sai da Aisha. Kawai kowa ya da ranar girki Aisha sai ya murmulo hadiyarsa, ko dabino ko zuma ko nono. Ƙarshe sai da mata suka ce ya zo la wallahi ka tara saba ka ce tun mai baka hadiya kawai baka, ba ma son irin wannan wariyar da suke gwada mana. Mai baka kawai ya baka wata da bincika yau ina ya ji ina kake ba. To wanda san mata sukan yi haka, ana ganewa abun ya gagara sun taba tura sai da Fatima suka ce ta je ta musu magana. Da ta je sai ta ce mata na ɗauka kika kina duk ɓangaren da nake ba ruwanki da ɓangaren ko wani can ko wani nan. Sai da ta dawo suka ce me shi ga masa me yace, suka ce kun ji abin da kyau, ni ba zan ƙara masa magana irin wannan ba. Sai da zan bi jashi ta ce to ni bari in je da kaina, dama akwai kam ɗin Aisha akwai kam ɗin Zainab bintu Jahshin. To ta je din ta same ta suka yi aka yi ta yi dai. A ƙarshe Aisha ta ce ina jin nauyin ba ta amsa saboda na san ƴar goggon manzon Allah ne. Sai in kalli fiskansa sai in ji kuma magana da take ta gasa mu. Can dai na ga shi ma a fiskansa bai damu in ba ta amsa ba, sai na tashi na ni ma na gasa mata sai har ta yi shiru, sai ya murmushi shikenan faɗan ya ƙare. Ya ce ina bintu Abi Bakar shikenan aka wuce wurin. So haka
Nace Sayyidina Hussein da ba Karbala ya wafati ba kuma ana cewa wani sassan shi a Makka.
na An ce a Karbala aka kashe shi shahada. Karbala wani wuri ne a Iraq.
Ana aka yi yaƙi ranar 10 ga watan Ashura, ranar Ashura kenan, 10 ga watan Zulhijja, hijira ta shekara 61. Abun ya faru marar daɗi. Imamu Suyuti yana cewa duk abin da na rubuta muku a nan wallahi bai kai ɗayan bisa kaza na abin da ya faru ba. Ba zan iya rubuta, yace yanzu haka hannuna makyarkyata yake ina rubutawa, ba daɗi. Amma da ya shahada, da yake mutanen tsinannu ba su da albarka, sai bayan sun yanke kansa sai suka ɗauke kan suka tafi da shi. So kan ne dai a ƙarshe aka binne a Masar, ana ganewa, jikin ko na bisne a Karbala har yanzu. Shi yasa zama wajen ziyararsa wuri biyu: ana ziyararsa a Karbala inda jikin ke binne, ana ziyararsa a Masar inda kuma kan ke binne. Har yanzu da hulansa na kwalkwali da rawaninsa koren rawani suna nan a Misra, a nan Hussein ɗin nan inda ake ziyara. Dan na ga wanda ya ce mun ya ga wanda ya ga hulan kwalkwalin da rawani. Shi kenan, ba wani mai tambaya na? Bismillah, ya akwai tambaya na yi magana na. Na.
Za ta iya watan duba nata ne ita privacy.
Ok, ba da mun gama. To jama'a, na mata, eh, mazan ma ya waje ba su yayi. Abdullahi dan Abbas yakan ci kwalliya ya zaman sa a gida, ba inda zai je. Yace yadda Allah ya ce ku yi mana kwalliya, haka ya ce mu ma mu yi muku. Wala hunna mislu zalika bil walil rijali alayhinna daraja.
Akwai wanda ake cewa shari'a ba ta so.
Mamaci ta yi wa mijinta?
Kamar na ƙarin gashi da kuma wannan gashi da suke sa a idanu.
A shi na idanu bai zo a riwaya ba. Eh, wanda ya zo a riwaya shine huda fata ai kala, kin gane? Ko kuma ai wushirya, kina ji na? Ko kuma a aske gira shine. Amma wannan dai ni wanda mata ke sa wannan, ni ban taɓa karanta shi ba, ka dai kafin na ba yawa, amma dai bai zo a wannan hadisin da aka faɗi wannan ɗin duka ba, ba wannan ciki. Amma gashi a kitsa ne, kin gane? A ɗau na kantin a haɗa da na kai a kitsa shi ne haramun. Inda na hula ne ba laifi, ƙwarai kuwa, ba komai. Na hula ka kifa ba, ba komai. Ka sai na shago na hula ka saka, ba laifi. Ka haɗa ka kitsa, eh. Askewa kowane iri ne ba kyau. Eh, na askewa duk koya da askin gira dai an hana da saboda
Irin ɗan gyara.
A ni ba zan iya cewa komai a kai ba, na san da askin gira an ce ba kyau, ba zan iya gyara karatun da na karanta ba. Na'am, na'am, na.
Surgery wanda aka sai a rage musu hanyar.
A wannan dole ma zama haramun mana. Na plastic surgery ba na magani ba?
A rage tiyata wai a cire.
A wannan haramun ne, fa lai ghayrun khalq Allah, canja halittar Allah ne. In haramun ne. A'a, obesity maganinsa za a nema. If you are obese, sai ki je likita ya ɗaura ki kan magani, amma ka ji a tsaga ciki a fitar da wata gaba a cire. Na? A'a, ina, ai ba ciwon da bai da magani. Amma dai ka je a kwashi idan likita, kina ji na? Bari ki ji mana, bari ki ji. In ya shiga condition da yake threatening life, if it's a life threatening condition, wannan ana iya a cire, a fiɗe mutum, a cire kitse, a cire, a feɗe, a mai da mutum lafiya lau. In dai na barazana ga rayuwa, wannan ya halatta. Kin gane magana na? Kamar yanke hannu ko yanke gaba ne ai. Ai saboda cancer ne zai kashe mutum Allah da aka ce nan ma in dai na barazana ga rayuwa fa, it has to be life threatening condition. Dole ya zama yanayi ne da ke barazana ga rayuwa, ba kawai don nishadi, don kyau Ko dan fashion ba. Na.
Wannan tambaya akan yanayin zamantakewa, marital institution.
Na?
Marital institution.
Eh.
Malam, akramakallahu, mata muna ɗawainiya da kanmu, mu yi wa kanmu hidima, mu ɗan ɗau wasu responsibility, sai zamanto ba da submission yana ba na
Kuna samun challenge na ku yi submitting ma miji bayan ku na kuna kashe kuɗi akan abin da shi ya kamata ya muku ko?
Ko bai mana ba, sai zamanto mu ma gurin
A to nan ciniki kuka yi da shi kenan cewa ku kun yi a abin da ya kamata, abin da aka ɗaura namiji wajibi, kina ji na, shine ga nauyin da ya wajaba a kansa. In mace ta yafe masa nauyin wannan, wani abu ne daban, ta ɗauke masa. Na biyu, a harkar aure ba a son gadaga wai kowa yake haƙƙinsa yake nema, kamar an je shari'a, kamar a ce two litigants a court of law, kina ji, a ce makocina ne ya ci mun filin gona, mun zo muna sai dai a kira, kin san alkali zai ce a je a nemo wani mai gwaji ya zai gwada faɗin gona, ya taka da kafa dan kit ga iya gona na ga gonan shi. To auratayya in an ce kowa ya samu haƙƙinsa 100%, shi ya samu, ke ma ki samu, to ina so in ga miki auren kwanansa ya kusa karewa. Shi aure ɗaga kafa ne, dole shi ya ɗaga kafa abubuwan da ke haƙƙinsa, ki ma kin ɗaga kafa, sai aka haƙure wa juna aka zauna. Shi yasa wa ashiruhunna bil ma'ruf, wannan mu'asharatu bil ma'ruf din bai da iyaka, Allah bai faɗi geji ba. Har ma ya ja kunnen fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al fihi khairan kasiran, cewa wannan mu'ashara din dole ne yadda ya daga, yadda kika daga mar kafa a abubuwan da yake wajibinsa ne yayi, shi ma sai duba ta wannan, shi ma ya daga miki kafa ya haƙuri da ke. Ba nufin kuma bijira ba, wai ba nushuzi ba, wala yutakabun nushuzahunna. Kin san maza na nushuzi, mata na yi kuma duk a suratul Nisa'i Allah ya faɗa su mata wallati takafun nushuzahunna fa'izunna wahjurunna. Maza kuma cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, yadda wallati takafun nushuzahunna, shi ma namiji in ya bijire ya taurin kai, shi ma in kafarin ba'liha nushuzan aw iradan, to shi ma fala yujna alayhi ma an yasala bayna masala wasu kai. Ana ji ko? Yawwa, shi nasa bijirewan ya fita sha'aninta, ya ɗauke kai, baya kula ta a abinci da komai da abin da shafi mu'amala, ya yi bijirewa. Ita ko bijirewanta ita ma ga irin nata, ta bijire masa irin haƙoƙinsa na aure. To kowane shi an ce ya mata wa'azi, ya kaurace mata, in ta kama duka kar ya dake ta dukan da zai mata rauni. Fadribuhunna darban ghayra ba dan wanda wannan ayat ta sauka, akwai wanda suka ɗabbaka ayan a aikace, suka je suka casa matansu da kyau. A ina ga ki zamanin manzo Allah ke kina wai wallahi zamanin annabi ne aka haka da ayat ta sauka, suka daki matan sosai, matan suka kawo ƙara gida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace wannan ba mutanen kirki bane. Kaga ba su fahimci nassin Qur'ani bane, ba dukan ake bi ba, barazana a nuna kamar za a yi dukan, ba a yi in za a yi kuma kar ma a yi rauni, kar a daki mutum a ji masa ciwo da sauransu. So shi na takaici. To shi kuma an ce shi ma ga yadda zai sulhu da ita idan ya zama yana ƙoƙarin bijirewa, su zauna su sulhunta, ta ɗaga mar kafa a wasu abubuwan da sauransu. Na.
Wani misalin mata masu suna yin allura, sukan sha ƙwayoyi, suna sa implant, kasancewar jini yana ɓallo musu, to maganar sallah yana wuce kwanaki da dama.
Ai shi Yawwa, shi jinin sallah na haila iyakacinsa kwana 60 ɗin nan ne. Kin gane? In dai ya wuce wannan kwanakin ya zama istihada. Sannan kuma yana da launinsa. Da matan da suka akwai ciwon da ake istihada. Mace akwai an samu sahabi da ta shekara 7 tana wannan ciwon zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekara 7 wannan jinin. Sai da ta kai ga tana da yar uwa a gidan ma'aiki alaihi salatu wasallam. In za ta yi wanka in ta shiga daro daro sai da ga jini na ta wuce a ɗauka ko wani abu aka yanka. Ana ganewa? Amma sai aka gaya mata, annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza aqbalat haidatuki fada'i sala wa idza adbarat fatatahhari wa salli. In lokacin hailan ke gabato Ki tsaye da sallah. In lokacin ya bada baya, ki tsarkin ki, ki wanka, ki sallah. Sai aka ajiye mata sallah, wato a kowace sallah sai ta yi alwala ko ma wanka, a kullum rana sai ta yi wanka ko kuma a kowace sallah. Saɓani yadda malaman fiqh suka fahimci hadisin. So shine in dai ya tsiro, tunda kun fi kowa sanin launin jinin haila, in kalan jinin hailan ne ba za ta yi sallah. Ya ɗora kwanakin da shari'a ta rubuta, to ko sai da ya wanka ya yi sallah, ya zama ciwo. Na'am, yawa masu yin
Yadda mata
Eh.
Masu magana a media.
Su magana muryar su tana mata aure ta sake a social media, a muryar ta ai haramun ne. Allah ya yafe shi a wannan mayan ba lalura ne kai ka sa a ji muryar mace. Lalura za ta yi magana a kasuwa, za ta yi magana a wani waje, za ta yi lalura ne. Amma ta saki baki ta yi ta surutu in dai ba karantarwa ba, saboda mun ga mata da suna sun koyar. In karantarwa ne a social media halal ne, dan ta koyar, sai da Aisha ta koyar hatta wankan janaba ta koya wa ɗalibanta, amma an sa mayafi a tsakani tana biya musu ga yadda ake wankan janaba da muryarta kuma. Wannan ba laifi bane in koyarwa ne. Amma kawai nishaɗi, entertainment, tana matan wani, wannan ya haramta, haramun. Sai dai in kamawa yi, in uzuri ne ta yi maganan tallata kaya ko wani abu, ana ganewa, ta tallata kayanta ko ta yi wani abu, wannan ba laifi ba ne. In dai ba ta yi ne falatar dana bil kauli, ta riƙa rangwada a muryan, shine haramu. Fa yadma allazi fi qalbi marad, ya zama mai ciwon zuciya wanda zuciyarsa ba kyau, in ya ji murya ya ji murya ya mata daɗi, shine haramu. Ta saki bakin ta kawai ta yi magana, ya zama tana yi cikin rangwada ko jan hankali ba.
Masu saka kuma masu matan aure masu raye a TikTok ko kuma matan da suke Suke sa social media hotunan
Suke me? Wannan haramun ne katsan, ba mai halatta maka wannan, bai sai ya gaba Allah halatta mace matar wani ta sa hoton ta social media, matan aure ta saka ita da mijinta ba.
ko a status ma na
Duk wannan na ga miki wannan ba bid'a ce muharrama. Ka san akwai inda ke haɗuwa bid'a kuma zama muharrama, kamar yadda akwai bid'a wajiba, akwai bid'a manduba, akwai bid'a mubaha, akwai kuma bid'a makruh, akwai bid'a haram.
Allah ya ji mana.
Ta dai saka a bidiyon ta ita da ko da ita da mijinta ne kawai na nishadi, ba wani uzuri ne ko wani abu ba wanda ya kama na aiki ko na abu na lura ba. Ya it has to be driven by necessity, ya zama dole ne, wato uzuri ne, lalura ne yasa. Amma ta saka hotunan da bidiyo da wannan ba koyarwa ba take na addini. In koyarwa ne ba laifi kamar yadda na ba. Sai wa kuma? Na.
Wannan ya sa to da na mahaifiyarsa ba.
A mahaifiyarsa kan wal qawaid min an-nisa'i allati la juna nikah ai fa laysa alayna junahun an yadana siyafa wannan gaira mutabarrijatin bizi. Inda sun cikin kawai da shi kenan, wacce matar da girmanta ya kai ta zama uwa, kowa ya ganta uwa ya gani, kowa ya ganta bai ga wani abu na sha'awa ko na ɗaukar hankali ba, ko da ya girme ta da ya san uwa ya gani. Ka gane magana na? Ba wani abu na jan hankali. Alkur'ani ya ɗaga musu kafa wannan ba a suratul nuri. Sai da Aisha ba ta auren da ya mace sai ta haddace suratul nuri ba, ta san hukunce hukunce shige da fice, dan rai kulu butan gare buti ba ta sani su sallimu, duk ta san wannan. Salasa marrati min qabli salatul fajr, duk ta san wannan. Fa in ba ta salatul isha salasu auratin lakum. In baki haddace suratul nuri kika san fassara ba, sai da Aisha ba ta yar rikon ta aure ba. Haka take duk yayan da ta rena. So in uwa ne uwa ne, ana ganewa, ba mai sa uwarsa idan wani ya ganta ya gata masa, kai ka san ba zai yi ba.
Kamar mazan da suke rantsa yan matan su suka ƙara haihuwa a bakin auren su.
Ya zama a bakin auren.
Rantse.
Eh, wallahi ta sauku tsaf.
Da kuma iyayen su sai su mai da matan. Iyayen.
Aure dai ya mutu, a irga cikin matattun aure. Yawwa, in saki uku ne saura nawa?
Yawwa, misali inda an yi ɗaya kuma saura ɗaya, in kuma da an yi bito kankan shi ta aure na ta take zaunan gairahu. In dai ya rantse ce wallahi in matar ta ba ka ci auren ta, in ta haihu ko aure ya mutu. Wannan ana ce masa at-talaqul mu'allaq. Malamin fiqh suka ce at-talaqul mu'allaq, ratayayyen shika da ke kiran sharadi, sharadi na fada shi ma ya fada, sun faɗi tare. Inda cewa in ta ya namiji ko ya mace, to wannan sai a jira namijin ko mace, amma ya ce aihuwar mutsalakan shi kenan. Shi kenan ko? To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ba su lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya sa gidan zamanta ne, Allah ya ba su zuriya mai albarka, zuriya masu ɗaukaka addini da ɗariƙa da faida, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi dama aure an ba wa miji cikakken hankali ne saboda hikima, ita an ba ta hankalinta rabin nashi saboda hikima. Da namiji da mace hankalinsu daidai yake, to ba wanda ya isa shugabanci wani a cikin sai dai su shugabanci juna. Ba yadda za a iya ajiye ta a gida ya ce sunanta matan kule, sai da izini ta fita ta zauna kuma ta biya, ba zai yiwu ba. Don ko 'ya'yan cikinsa ya yi ya ce kar su ƙara fita, sai ya zama su hau katanga sun fita. 'Ya'ya maza dai ba fita za su yabi su tafi, saboda hankalin ba zai bari su zama suna ɗaure ba wai abun nan ba. Amma ita Allah ya yi mata haka dan ta tsaya ta tsare gida, ta tsare mutunci, kuma Allah ya adana wani jariri a cikinta. Inda hankalin da cikakke ne ba ta ɗauka wannan amana na jariri ba. Misali inda hankalin ta kai na namiji ba za ta iya ta reni yaro ƙarami ba. Saboda ne? Saboda da ka ɗauko yaro ƙarami ka ba wa namiji mai cikakken hankali, ka ba su minti 30 zuwa awa 1, da kan zai ta ku zo ku kai wannan yaro wajen uwarsa, ya gaji da shi, saboda ya masa rawa ya ga rawan ba na karewa ba ne, ya masa wasa ya ga wasan ba na karewa ba ne, ya yi ta masa dariya ya ga dariyan ba na karewa ba ne, sai ka wannan haukata shi zai ba a mai da shi wajen uwarsa. Amma uwar kuma sai ta rayu shekara 2 lafiya da ba wanda ya haukata wani da ita da shi, saboda hankalin na kusa da juna. To duk wanda ka gani ya ci albarkacin wannan rauni na mace, duk wanda kai namiji ya birge ka komin darajarsa ɗaukakansa, to albarkan wannan macen ya ci, ta reno shi, ta miƙa shi inda uba zai karɓa shi ko ya ɗaga ya yi sama da shi. Da haka wannan shi ma daraja ne babba. Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su aure mai albarka, albarka na sallallahu alaihi wasallama. Sai ku kiyaye, kin fito babban gida, ga haddan Qur'ani, ga ɗariƙar Shehu Tijjani, ga kina jikan Maulana Shehu, to ga shi ma haddaciyar Qur'ani, ki riƙe da kyau abin da aka san ki da shi, gadon gidanku, ki samu ki buɗe makarantar Qur'ani, ki ci gaba da koyarwa kamar yadda mahaifiyarki ta buɗe a nan. Ita ma albarkacinta Allah kaɗai ya san wanda suka haddace Qur'ani a Zaria daga aurenta zuwa yau, Allah kaɗai ya san, ko ita bata san yawan su ba, Allah kaɗai ya bar kansa sani. To ke ma ki zama mai albarka irin haka, Alqur'ani ya ci gaba da yaɗuwa. Mun gode Allah, muna jin daɗin haka ƙwarai da gaske. Mai girma ɗan Rimi, Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye iyalanka, ya kiyaye jama'a mu duk inda suke, ya kiyaye ƙasar mu da damuwan da muke ciki. Allah ya yaye, Allah ya zan Najeriya lafiya, albarka din sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana duk matsalolin da muke ciki na Najeriya, albarka din sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mana addinin mu, ya sa mu zauna lafiya. Damuwan da ake ciki na tsaro, Allah mun tuba, Allah ka yaye, Allah ka yaye, Allah mun san kana ikon yayewa, Allah ka yaye. An taɓa samun al'umma da har ta je bakin kogi, soja sama da 1,600,000 sun koro su, amma suka koka, take Allah ya yi. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna la mudrakuna qala kalla inna ma'i rabbi sayadi. To mu yanzu ba kai ma bakin kogin ba tukunna, amma Allah mun koka, kuma mun san Allah ka fi ganin girman wannan al'umma akan girman su. Mu al'umma ne Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ka kawo mana ɗauki, ka ƙwace mu. Allah mun tuba, Allah ka yayi, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله.